Ku danna mana alamar liking, subscribing tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun saki sabon bidiyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا رسول الله الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا عدوان إلا على الظالمين. Baya haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan saƙo ne na biyu bayan saƙon da muka yi jiya a Sarki Zaki. Sai na ga wasu daga cikin 'yan uwa ɗalibai sun turo min wani bidiyo again, wanda a cikin bidiyon khisisan kaman ana yin sama da ni ne kai tsaye, saƙo ake turo min kai tsaye daga wajen wani malamin salafiya, malamin wahabiya izala. Sannan abin da yake gwada haka, bayan abubuwan maganganun da na yi wai yake raddattansu, to kuma na rasa abin da ni na yi magana na ce gashi na ɗauko littattafai. Alal aƙalli in za ka yi magana, za ka yi cin mutunci ko za ka yi zagi, sai ka tsaya a kaina ko ƙila da littattafan da na kawo. Amma abin da ya shigo da cin mutuncin malamai na da taɓa su da keta alfarmansu, to wannan ba abu ne da ya kamata a yi shiru a kansa ba. Dole ya zama na cewan an yi shi da an bayyana wa mai wannan maganan domin ta zamo mai gargaɗi kuma lita iya hau uzunin wa'iya. Kamar yadda na sha faɗa, bisa al'ada ta ni a mazaunin almajiri, ban fiye faɗawa kan wanda bai faɗa kan mutunci na ba ko bai faɗa kan mutuncin malamai na ba. Yana iyar da aƙidarsa a yanda yake a can, mu ma muna iyar da aƙidar mu a yanda muke a nan. Jama'a ne masu sauraro. In ka kawo hujjojin da suka fi nawa, sai jama'a su gamsu su bi ka. In na kawo hujjojin da suka fi naka, jama'a su gamsu su bi ni. Amma wanda bai shigo gonan mu ba, duk izalancinsa ba ruwanmu da shi, duk ta'addancinsa da wani wahabiyancinsa da kawarijancinsa ba ruwanmu da shi. Ya isar da abin da ya fahimta, ya bar mu, mu ma mu isar da abin da muka fahimta. Amma wallahi ko kai ne waye ka shigo gonanmu, ka ci mutuncin shehunanmu, ka taɓa mutuncinmu, to billahi lazi ranan zaka gane baka da wayo. To wannan bawan Allah, ashe maganin da yayi wanda na yi wa raddi a Sarki Zaki jiya ɓangare ɗaya ne, sai aka turo min ɓangare na biyu, wanda ita ce yanzu a gurguje nake son zan haska masa, zan masa raddi. In yana da ganewa, Allah ya sa ya gane. Mabiyansu in suna da fahimta, suna da basira, Allah ya sa su gane. Amma mu wanda bai shiga gonan mu ba, ba ruwan mu da shi. Amma in ka faɗo, to kuma za ka raina kanka. Kuma ba wani malamin ka da muke jin shakka da ba za mu iya ɗaga shi mu lula shi mu buga shi a ƙasa ba, tan daga kan Ibnu Taymiyya har ƙasa. Wallahi ba malamin ka da ba za mu iya keta mai rigan mutunci ba, ba za mu iya keta alfarmarsa ba, matuƙar in ka keta na malaman mu. Wabiya su ji wannan su gane. Lokaci ya shige ka zo ka zagi shehune na lallaba shehunanka, zan keta su bil haƙƙi yanda ka keta nawa. Wannan shine magana kawai. Saboda in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. In ka taba Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim na ji zafi, kai ma na san in na makure wuya Ibnu Taymiyya sai ka yi ihu, sai ka ji zafi. Wannan sharadi ne. Kuma wallahi ba yanda za ka yi ka zagi Shehu ne nan kyala naka su sha ruwa, wallahi sai na yi fata-fata da su. Kuma alhamdulillahi bambancin mu ma mu da ku, kai duk abin da za ka faɗa kan Shehu ne na dai ka yi ƙarya, ka faɗa abin da baka gane ba, ka faɗa abin da a cikin gidanka akwai shi, amma ka zo kake zagin shehunai na. Amma ni kuwa in na ɗauko na ce gashi malaman ka sun ce, to ƙarya kake ka ce na maka sharri, ƙarya kake ka ce na maka sharri. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, jiya a karatu na Sarki Zaki akwai istidraki da nake so zan yi. A karatu na Sarki Zaki jiya, shi wannan mutumin ya yi magana cewan a mu muna cewa Allah yana ko ina bizatihi. Sai nake faɗa nake cewa ya kawo mana littafi gurin da wani malaminmu yake cewa Allah yana ƙasa bizatihi, tabaraka yana ko ina bizatihi. Nake cewa ba malamin da ya faɗi haka. To a jiya da daddare wani ɗan uwa mujtahidi mai ƙoƙari, ɗaya daga cikin ƴan uwa, ya kira ni ya gwada min cewa babu shakka Ai ba illa ba ne faɗan hakan, saboda su ma abin da suke faɗa cewa da suke a sama bizatihi ɗin. Wasu malaman mu sai suka ce to alizimta musu in sun ce a sama bizatihi bisa gini ga ayoyin da suka dogara da shi, to ai ga wasu ayoyin da ya ce kuma yana ƙasan shi ma kuma sai a ce bizatihi. Ya ce don haka daga cikin malaman mu akwai wanda ya faɗa, kuma na duba na gani, don haka nake istidrakin wannan maganan nake a gyara ta. To kafin na shiga karatu, bisa adatan ba mu fiye ƙwanmu ba sai da zakara, zan danna muku me wannan mashiriricin ya faɗa, wanda abin takaici, abin takaici, abin takaici, ba gidaje kawai ka zauna kana ɗebo maganganu da baki ba tacewa ba maganganun malamai. In azuwi za ka yi ba za ka yi azuwi daidai ba, ka dinga ƙarairayi. Kuma in gaskiya ne da gaske ku salafawa da gaske kuna son ku yi karo da mu, wai duk abin da nake kawowa ɗin nan ra'ayina ne nake kawowa, ko ra'ayin Shehu Tijjani ko ra'ayin Shehu Ibrahim, malamai fa nake kawowa. Kun ga mu bambancin mu da su, su idan sun zo mun san ra'ayi, akwai wasu malamai manya da suke kan ra'ayin da su suke kai. In mun zo ba ma kushe ra'ayin gaba ɗaya mu ce kowa da yake kansa kaza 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 da sauransu, sai mu ce a'a, ta wani ɓangare akwai malam wane da ya tafi kaza. Amma su idan sun zo sai kaga tunda ba za su iya kiran sunan malaman su kekketa su ba, sai su kira ra'ayin mu, su kira mu, sai su zage mu. In gaskiya ne malaman tafsiri da na dinga kawowa, fito ka karyata su mana. Haka kawai ka sha kununka, kawai ka zo jahilcinka ya ritsa ka, kawai ka zo kana tama mutane shirme. To yanzu jama'a gashi za mu saurare shi. Idan mun saurare shi mun ji me ya faɗa, sannan sai mu dinga bin sa daki daki, ɗaya bayan ɗaya, insha Allah Tabaraka wa ta'ala muna ba shi ansa ɗaya bayan ɗaya. In Allah da ina burin bidiyon ba zai yawa ba. Kuma sannan za ku ga na sa namban waya. Abin da ya sa na sa namban waya, wata magana da yi sai ya ce wai da yanzu in shigo ɗaki in kulle in sa kyamara, in na sa kyamara tana kallo na, in faɗa abin da na ga dama, in na isa in fito gaban ɗaliban ilimi mana in yi magana. To alhamdulillah, in ban da kai mashirmanci ne, ai ni suna na Abul Fati, liman ne ni, da masallaci na da mimbari na da guraren karatuttuka na, ɗaliban kuma suna zuwa suna karatun ba su yi min tambaya ba. Wannan ɗin da nake a ɗakin kuma yanzu duniya ta wuce, gashi duniya tana kallon ka yanzu, kai ma maybe kana kallo na, ɗaliban ka suna kallo, ce musu su bugo yanzu su yi tambayar. Eh, wanda duk yake ji a cikin ɗaliban su ne ya isa ya bugo akan abin da muka faɗa, ya bugo. Eh, ya bugo yanzu, ya bugo ga tambaya. Ai kace a ba wa ɗalibai dama su yi tambaya, to ga waya an sa, daga kai har ɗaliban naka, bugo in ka isa ka yi tambaya, ɗaliban naka su bugo su yi tambaya. Jiya da aka yi Sarki Zaki ba buɗe waya ba, ba a ba wa mutane dama sun bugo ba. Tun da ɗaya daga cikin ɗaliban su ya gudo, ya yi gudun fanfalaki, tambaya ɗaya ya ruɗe, Sarki Zaki ya kira shi direct, ba ta WhatsApp ba, direct, ya ɗauki call ya ƙi, ya sheƙa da gudun fanfalaki. To kai ma an ka zo haka zaka sheƙa da gudun fanfalaki wallahi. Akan wannan matsalar baku da gaskiya. Allah yana zaune akan al'arshi a cikin sama, ƙarya ne. Annabi bai faɗa ba, Allah bai faɗa ba, ƙarya kuke wallahi. Hujjojin da kuke kawowa ba ku gane su ba, in ma rubabbu in ma ba ku gane ba. Allah yana zaune akan al'arshi a cikin sama, wallahi ƙarya kake yi. Ko kai waye, ko sunanka Ibnu Taymiyya, ƙarya kake yi. To ga abin da yake faɗa, ya je ya gama shan kuninsa, ya zo yana tafsiri cikin Suratul Mujadala. To bari mu ji me yake karantawa. In mun ji shi sai mu ji insha Allah.
Shi ya sauke. Dan ba dan izinin sa ba bata isa ta daga ba. Domin ka gwada da tururuwa da dan adam, wa ya fi isa? Dan adam. To ko dan adam baya iya motsi in ba da Allah ba, ballantana tururuwa. Abin da zai nuna maka haka, je ka asibiti ka ga mutanen da suke kwance, sai a kwantar sai a tayar. In son samun su ne su motsa, amma wallahi ba za su iya motsa ba, saboda mai motsin ya tsayar da su. Kuma wallahi in duk duniya za ta taru ba za ta motsa su ba. Wannan kafar taka da kake walwala ta kake gani kamar aikin banza ne, Allah ne yake walwala ma ita. In ya riƙe ta, wallahi ba wanda ya isa ya motsa maka ita. Da haka ya kamata mu gane Ubangiji subhanahu wataala yana da uluwi, uluwu sifa da uluwu zati. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Allah sama yake a saman bayinsa, sama da zatinsa, sama da isarsa. Shine malamai sukan ce uluwu sifa wa uluwu zat. Duk wata sifar Allah ta ɗaukaki ta kowa. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa huwa al-aliyyul kabir. Da haka Ubangiji subhanahu wataala maɗaukaki ne, ɗaukakar sifa, ɗaukakar zati. Idan ta Ka ce Allah yana ƙasa da zatinsa, ka wulaƙanta shi. Ba Allah ba, ko masu mulkin duniya akwai wajen da in ka ce wane yana nan ka ci mutuncinsa, ko ba haka ba? Yanzu da yawa daga cikin manyan ƙasar nan suna kallon wa'azuzzuka da ake yi ta hanyar social media, amma ba za su zo wajen a zauna da su ba. Kai kanka in suka zo wajen, wajen ba zai ma daɗi ba. Yanzu a ce yau gwamnan Kano zai zo majalisin nan ko sarki, ba kai saka samu cikin nan ba fa, idan ka zauna a waje, wajen ya fi ƙarfinka. To ina ga sarkin sarakuna? Kuma ayoyin da suke nuna in an kiyama ta zo Allah zai zo ya nuna.
To alhamdulillah, yan uwa, kun ji batun wannan da ya fara wannan shirme. Abin tausayi malam, abin tausayi kawai, wallahi tallahi, abin tausayi, abin tausayi. Wannan a ce malami ne, jaki irin wannan ya zama malami, jaki wanda bai fahimta. Ko ka duba misali in za su bayar, sai ka gane rubabban ƙwaƙwalwa suke da shi, ba su da basira, ba su da tunani. Sun ɗauki Allah jiki, don haka suke mai da Allah, suke mu'amalantan Allah kaman ana walillahi masalul ala. Ko misali zaka bayar yanzu, in wani gwamna zai shigo, in gwamna Allah gwamna ne kenan tabaraka ta'ala, yan alaƙar Allah da bayinsa haka alaƙar gwamna take da waɗanda yake abin nan, in ba ma ya mai da Allah jiki ba. Saboda Allah da Annabi, mutane masu irin wannan rubabban tunani. To a nan yanda na ce muku ba zan daɗe ba, mu ba ma kwan mu sai da zakara. Yanzu barin sa muku malaminsa ya bashi ansa. Kun ji ai ya faɗa, ya ce gashi Allah Tabaraka wa ta'ala yana da uluwu sifa da uluwu zati. Tambaya mai sauƙi, ba na hadisin da manzo Allah ya ce Allah yana da sifa uluwu zati da uluwu zati da uluwu sifati. Ka ba mu uluwu zati da uluwu sifa yanda ya faɗa ɗin nan, wannan maganan da ya faɗa, uluwu sifa da uluwu zati, kawo hadisi. Wa ya raba su haka? Kai ka raba, kai ka raba da malaman ka suka raba, ba annabi ba ne ya raba, ba Allah ba ne ya raba. To ina kullu mudasatin biɗa wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar? Na ɗaya kenan. Abu na biyu, yan uwa, a gurguje ga Ibnu Usaimin. Wannan bidiyon da zan sa muku na Usaiminu yanzu, wani bawan Allah ne mai suna Mustapha Al-Adawi, gashi nan shine wanda kuke ganin babban hotonsa ɗin nan, ɗaya daga cikin malaman Salafawa, yayi irin maganar da wannan yake yi yanzu. To bari ku ji ta ƙare. Sai aka sa mai muryan Usaiminu, aka tambayi Usaimin, aka ritsa shi. In Allah yana sama da zatinsa, yana sama da ƙasa. Yanzu Ibn Usaimin zai faɗa da bakinsa, zai ce mun yadda Allah yana tare da mu, shi kansa Allah Tabaraka wa ta'ala, amma abin da yasa ba ma faɗa saboda kar ya zamana an ba wa masu jahamiyya da mu'addila da masu aqidan hululi da ittihadi dama. Amma Ibn Usaimin ya ce abin da nake bautan Allah da shi shine Allah yana sama kuma Allah yana ƙasa shi da kansa. Har maganan ilimin ma ya mata tawili, ya ce tawili ne ta ƙaribi. Yanzu za ku ji daga muryarsa. Ga Ibn Usaimin, bar a tambaye shi, za ku ji yanzu. Bar ku ji abin da shi Mustapha Al-Adawi zai fara faɗa yanzu insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Gashi.
فقالوا بالحلول والاتحاد، قالوا ان الله حل في كل الاشياء. ما هو سبب ايه؟ ما هو سبب هذا السبب، هذه بدايات الشر، هذه بدايات الشر والانحراف.
نعم. نعم. نحن نعتقد هذا، لكننا لا نقول بذاته. لماذا؟ لأنه يفهم من بذاته الحلول، حيث قال به من قال، فلذلك نتحاشى هذا. أما الذي أدين الله به فهو سبحانه وتعالى معنا، هو نفسه، هو نفسه معنا، لكنه في السماء على عرشه. إنما نحن لا ننطق بها لئلا يتوهم واهم ما ذهبت إليه الجهمية المعطلة. وإلا ما المعنى أن نقول كل الضمائر خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم، كلها تعود على الله إلا هذه تعود على العلم. ثم إنه عند الحقيقة معنا بعلمه، العلم وصف لا ينقص، فإن كان الذي معنا العلم فإنه لا يمكن يكون معنا العلم والعالم فوقه، وإن كان الذي معنا هو المعلوم، وإن كان المقصود معلومه في الأرض، معلومه في الأرض، فأين علمه؟ علمه بذاته فوق. وحينئذ يكون كلام السلف في تفسيرها بالعلم تقريبي، وتفسير باللازم، ودفع لإيش؟ نعم، دفع لإيهام الحلول الذي ظهر في وقته. نعم.
To ‘yan uwa, an ji maganan Usaimin yanzu, an ji maganan Usaimin. Ga abin da Usaimin yake faɗa da Larabci, barin karantu in kuma fassara. Ibn Usaimin aka tambaye shi, mai tambaya ya tambaye shi, yace inna Allaha ala arshi. Shi kun ga yanzu ai maganar da yayi ya kore.
Cewa Allah bi zatihi maganan banza ne, wanda ya faɗi haka ma jahili ne. Wanda to ga Usaiminu, kaga ka kira babban malamin ka jahili, shirgegen makaryaci. Yace mai tambaya yace inna Allah ala arshihi bi zatihi wa huwa ma'ana bi zatihi, meye ma'anan haka? Usaimin sai yace nahnu na'taqidu bi hadha, mu muna itikadi. Kaga har kai kenan, in kuma kace ba haka ba ka zama jahili. Yace nanu na'taqidu bi hadha, muna itikadi da cewa Allah yana sama da zatinsa kuma yana ƙasa da zatinsa. Lakin na la naqulu bi zatihi, yace sai dai ba mu faɗa ne mu ce da zatinsa a ƙasa, li'annahu yufhamu min bi zatihi al-hulul haisu qala bihi man qala. Yace saboda in an ce bi zatihi a ƙasa za a fahimci cewa Allah ya shiga jikin halittunsa ta yanda wanda ya faɗa haka ya faɗa abin da ya ga dama. Yace walidhalika natahashahu, saboda haka ne muke kyaman kalman bi zatihi a ƙasa. Amma allazi adinullah bihi, Uthaymin yace amma abinda nake bautawa Allah da shi, abinda na ɗauka shine addini, fa huwa subhanahu wa ta'ala ma'ana huwa nafsuhu, shine Allah tabaraka wa ta'ala ma'ana yana tare da mu, huwa shi Allah nafsuhu da kansa yana tare da mu. To kai ka ce baya ƙasa, ga kuma uban gidanka Usaiminu, ko fito ka gaya mana kafi shi bayancin salafanci, me yasa baka fito ka kafirta shi ba? Mashiriricin wofi, gidan kuma ba ku gama sani ba. Gashi yace wa nafsuhu ma'ana, Allah ne da kansa yake tare da mu, lakinnahu fis sama'i, sai dai kuma Allah yana sama. Inna ma nahnu la nantiqu biha, yace ba ma faɗa mu ce Allah yana tare da mu ne, li Allah ya tawahhama wahimun, saboda kar wani mai zace zace yayi zacen ma zahaba ilaihi al-jahmiyyah al-mu'attila, abinda jahmawa mu'attila suka tafi zuwa gare shi. Yace wa illa, in ba haka ba, yace mal ma'ana an taqul kullad dama'ir fi qawlihi summa stawa alal arshi wa huwa ma'akum. Yace in baka ce Allah yana tare da mu ba, to meye ma'anan damiran summa stawa alal arshi, damirin na cikin summa stawa huwa ai Allah, da faɗin Allah wa huwa ma'akum, Allah yana tare da ku. Yace wannan damiran duwa suke gwadawa? Yake cewa wannan damiran duwa suke gwadawa? Yace kullu ha ta'udu ala Allah, dukkan su suna komawa Allah ne. Allah da yace summa stawa alal arshi, istawa huwa Allah kenan a sama a wajensa. Yace sannan wa huwa ma'akum, Allah kenan a ƙasa a wajensa. Yace duk damirin ɗaya ne. Fa naqulu, Ibnu Usaymin sai yace sai mu ce ta'udu alal ilmi, yace idan an ce wannan damiran suna komawa kan ilimi ne, yace fa yace wa huwa ma'akum duk Allah ne. Yace fa naqulu, abinda zamu ce idan an ce ta'udu alal ilmi, summa innahu indal haqiqa ma'ana bi ilmihi al ilmu wasful la yanfasilu al zat. Yace duk lokacin da ka zo kace Allah tabaraka wa ta'ala yana tare da mu da ilimin sa, yace indal haqiqa, in mun koma magana na gaskiya, magana na gaskiya, al ilmu wasful la yanfasilu an zati, ilimin Allah sifa ne da baya rabuwa da zatin Allah. Ma'ana in ka ce Allah yana tare da mu bi ilmihi, Allah yana tare da mu da zatinsa. Gashi in ji Ibn Usaimin, gashi ga muryarsa yanzu mun danna ana ji. Sai ya ce fa in kana allazi ma'ana al-ilmu la yumkinu li ma'ana al-ilmi wal alimi fawqahu, wa in kana al-ma'ana ma'alumuhu fil ardi fa aina ilmuhu. Yace idan ka ce ilimin Allah ne tabaraka wa ta'ala yake ƙasa, Allah baya tare da shi, bayan ilimin Allah baya rabuwa da zatin Allah, in ji Usaiminu, in ji Usaiminu, bayan ilimin Allah baya rabuwa da zatin Allah. Sai ya ce to ai abin da zaka lura shine sai dai ya zama na ma'alumuhu, abin da Allah ya sani ne suke ƙasa, ba wai iliminsa ba, iliminsa sai ya kasance yana tare da shi da zatinsa a sama. Wannan kuma taƙiƙi ne badi'i, na yadda da shi anan, na yadda da shi anan. To ga abin da Ibnu Usaimin yake faɗa. To idan kun dawo bayan kun ji maganan Ibnu Usaimin, bari ku gani a cikin littafinsa shi Ibnu Usaimin din ai ya bayyana haka a cikin littafinsa. Ya bayyana wani littafi mai suna Aqidatu Ahli Sunna wal Jama'a, ɗan ƙaramin littafi ne ga wanda yake da shi ya je ya duba shafi na 11 zuwa shafi na 12, zai ga abin da Ibn Usaimin ya ce: wa nu'minu bi annahu khaliqas samawati wal ard, khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al arshi yudabbiru al amr. Sai bayan ya kawo wannan ayan sai ya ce wastiwa'uhu, istiwa'in Allah 'ala al arshi, uluhu alaihi bi dhatihi uluwan khassan yaliqu bi jalalihi wa azamatihi, shine uluwin Allah da zatinsa, uluwi irin wanda ya dace da ɗaukakansa da girmansa, la ya'lamu kaifiyatuhu illa huwa, ba wanda ya sanya Allah yake akan al'arshinsa sai shi. Sai ya ci gaba da cewa wa nu'minu bi annahu ta'ala ma khalqihi wa huwa ala arshihi ya'lamu ahwalahum, mun kuma yi imani Allah yana tare da halittunsa.
Yana tare da halittunsa, ala arshihi, kuma yana kan al'arshinsa. Ya alamu ahwalahum, ya san halin da suke ciki, wa yasma'u aqwalahum, yana jin maganganunsu, wa yara af'alahum, yana ganin ayyukansu, wa yudabbiru umurahum, yana jujjuya al'amarinsu, yarzuqul faqira wa yujbirul kathira, Allah yake azurta talaka ya daura wanda ya karye. Yace yutil mulka man yasha, shi yake bada mulki wanda ya so, wa yanzul mulka mimman yasha, Allah ne yake ƙwace mulki daga hannun wanda ya so, wa izzu man yasha wa yuzillu man yasha, biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bayan ya gama lissafo wannan, to ku ji wata magana, sai ya ce wa man kana hadha sha'anuhu, duk wanda shine wannan shine sha'aninsa, kana ma'a khalqihi haqiqatan, ya kasance yana tare da halittunsa haqiqatan. Haqiqa Allah yana tare da mu haqiqatan. In ma ka je bi ilimi, gashi yanzu ya gaya maka anan, ka ji muryarsa, sai ya ce kana ma khalqihi haqiqatan wa in kana fawqahum ala arshi haqiqatan, kuma tare da yana kan al'arshin sama tare da halittunsa haqiqatan. To ku lura da kalman haqiqatan, haqiqatan da ya kawo anan, ma khalqihi haqiqatan, ala arshihi haqiqatan. In ka ce haqiqatan ɗin nan anan bi ma'anar ilmi ne, to ai ya ce ala arshihi haqiqatan, ala arshihi ma zai zama to bi ma'anar ilmi haqiqatan kenan. To wannan yana ɗaya daga cikin jahilcin su. Yanzu kun ji malamin sa na ɗaya. To a gurguje yanzu mu tafi abin da zan ce, mu je mu duba Ibn Taymiyya, shi ma da ya tashi cikin Al'aqidatul Wasitiyya, ɗan ƙaramin littafinsa. Ibn Taymiyya bayan ya kwararo zance sai yake cewa wa huwa ma'akum, faɗin Allah tabaraka wa ta'ala a shafi na 15, Ibn Taymiyya ya ce wa huwa ma'akum, faɗin Allah cewa yana tare da ku, ya ce innahu, ya ce wa laysa ma'ana qawlihi wa huwa ma'akum, ba za a fahimci faɗin Allah wa huwa ma'akum ba annahu mukhtalidun bil khalqi, Allah ya gwamutsa da halittunsa, ba haka za a fahimta ba. Yace fa inna hadha la tujibuhu lugha, saboda fahimtan haka yaren Larabci ba zai baka wannan ma'anan ba. Yace wa huwa khilafu ma ajma alaihi salaful umma, kuma ya saba da abin da salaf na al'umma suka yi ijma'i a kansa. Duk yanda kaji Ibnu Taymiyya ya ce maka ijma'i, a kashi 100 Ibnu Taymiyya ya ce maka ijma'i, 90 ƙarya yake, ƙarya yake yi kawai, shararo ta yake yi, wallahi ƙarya yake yi, wannan halinsa ne. Yawwa, sai bayan ya gama wannan sai ya ce to wa khilafu ma fatara Allahu alaihi al, kuma ya saba da abin da Allah ya halicci bayi da shi, kamar yadda shi ma wannan gabotarin kaji yana faɗa, wai ya saba a ce Allah tabaraka wa ta'ala yana ƙasa, wai ya saba da halitta, wai ko kurma in kai haka wai zai yi maka haka, in ka ce zai rantse maka sai ya maka ya nuna sama. To ya nuna maka sama, Allah yana sama ne ko kuma yana rantse maka da ubangijin da babu irinsa? Wanda ya kamata salafawa su dinga magana, to shi su dinga ganewa. To shine abin da Ibnu Taymiyya yake cewa, sai ya ce balil qamaru ayatun min ayatin lahi, ga wata wani aya ne daga cikin ayoyin Allah, min asghari makhluqati, yana ɗaya daga cikin mafi kankantan halittun Allah, wa huwa mawdu'un fis sama'i, wata yana zaune a sama, wa huwa ma'al musafir aina ma kana, amma kuma yana tare da matafiyi yanda yake. Ma'ana Allah yana sama kamar yanda wata yake sama, iliminsa yana tare da mu kamar yanda hasken wata yake tare da mu. Sai dai ka bata Ibnu Taymiyya, wannan misalin ma dabbanci ne da rashin ganewa. Ka ce wata yana tare da mu, a'a, ba wata ne yake tare da mu ba, hasken wata shi yake tare da mu. Wata kan yana sama wurin da Allah ya ajiye shi kenan. Amma in ka ce haskensa na tare da mu, na'am, amma baya tare da mu, haskensa ne yake tare da mu. Don haka wannan ma yana daga cikin cuwacuwan misali da suke wa mutane, su ce ga wata yana sama kuma yana tare da mu. A'a, in yana tare da mu taɓa shi in ka isa. Ka ce wata yana sama, haskensa kuma yana tare da mu, kuma sannan hasken wata yanzu ina hasken wata? Rana muke yanzu, ina hasken yake? Hasken da ya fi shi haske ya zo ya gusar da shi. Ashe kaga ba za ku kwatanta wata da Allah ba tabaraka wa ta'ala. Wannan kenan. So bayan wannan Ibnu Taymiyya sai yake cewa mahallin shahid da nake so in je, ya ce wa kullu hadhal kalami alladhi dhakarahu Allah min annahu fawqa al-arshi wa annahu ma'ana, duk zancen da Allah ya ambata mana cewa Allah yana kan al'arshi kuma Allah yana tare da mu tabaraka wa ta'ala, ya ce haqqun, gaskiya ne, ala haqiqatihi, mu bassa akan haƙiƙansa. Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Ibnu Taymiyya ya ce ka bassa akan haƙiƙansa. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, ya ce ka bassa akan haƙiƙarsa, haka zaka bar shi, inji Ibnu Taymiyya. Gashi a cikin Al-Aqidatul Wasitiyya. To bari ku sha mamaki na gaba, sai ya ce la yahtaju ila tahrifin, baya buƙatan kai ta caccanzawa. Wa huwa ma'akum a bi ilmihi ake nufi. Ibnu Taymiyya ya ce la yahtaju ila tahrifin, baya buƙatan ka canza shi. Walakin yudafu alal madhnun al-kadhiba, ya ce wa dakhala fi zalika Al-imanu bi anna Allah qaribun mujibun. Yace abin da nake gaya maka ɗin nan ya shiga al-imanu, kai imani bi anna Allah, Allah qaribun, yana kusa da bayinsa, mujibun, yana amsa addu'an wanda ya roƙe shi, kama qala subhanahu wataala, kaman yanda Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, man Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal ladhi tad'unahu aqrabu ila ahadikum min unqi rahilatihi. Ubangijin da kuke ambatansa yafi kusa da ɗayan ku akan yanda shi ɗayan kun yake kusa da wuyar dabbansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Ibnu Taymiyya ya kawo, ya ce ka bar shi a zahirinsa, a haƙiƙarsa kawai Allah yana tare da mu. Can da bi ilmihi bi ina kai ka kawo. Ibnu Taymiyya ya ce ka bar shi a nan. Yace wa ma zukira fil kitabi was sunna, duk abubuwan da suka zo da cikin Alqur'ani da sunna, min qurbihi wa ma'iyatihi, cewan Allah yana kusa da bayinsa, Allah yana tare da bayinsa, la yunafi ma zukira min uluwihi wa fawqiyatihi, baya kora cewan kuma Allah yana sama kuma yana can sama. Ma'ana kaga dai shi ma dan ra'ayin Allah ko ina ne a nan gurin, a nan gurin nake nufi bitadidi, kaga ya zamanto dan ra'ayin Allah yana ko ina. Yace fa innahu subhanahu wata'ala laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir, domin zaka ga Allah tabaraka wata'ala ai babu wani irinsa fi jami'i nu'utihi, a cikin dukkan sufofinsa. Ba abun mamaki ba ne yana sama kuma yana tare da mu. Kaga Ibnu Taymiyya shi ma yana gaya maka aqida Allah yana ko ina kenan, da kuma nassi qarara akan hadisin nuzuli. Lokacin da ya zo shaɗu hadisin nuzuli ya faɗa qarara, ya ce Allah yana kan al'arshin kuma yana sakkowa saman duniya. Haka ya faɗa. Kaga yana kan al'arshi yana sakkowa saman duniya, kaga Allah yana ko ina kenan da aka ritsa shi. To bayan wannan ya ci gaba sai ya ce wa huwa aliyun fi dunuwihi, Allah aliyun yana sama, fi dunuwihi gashi yana kusa da mu, kuma qaribun yana kusa da mu, fi uluwihi kuma yana sama. A cikin alaqidatul Wasitiyya shi Ibnu Taymiyya shi ya kawo wannan. To ni abin da yake ban mamaki salafawa, dan me za ku ɗauki wasu ayoyi na istiwa'i ko na wasu abubuwa sai ku dage a tafi a kansu, a tafi a kansu, a tafi a kansu, a tafi a kansu, amma in an zo kuma wani magana akan ayoyin da suke gwada Allah tabaraka wa ta'ala yana tare da bayinsa, sai ku dinga cewa Allah yana tare da su bi ilmihi bi kaza bi kaza, ku yi tawili a can kuma kun hana a yi tawili. Me sunan wannan abin? Zalunci, zalunci. To ku duba yanzu abin da yake akwai magana na ƙarshe da ya ɗauko ayar da shi wannan dabban ya ja, ya ce wai wa huwal qahiru fawqa ibadihi, shine alqahiru fawqa ibadihi, yana dan uluwu sifati da uluwu zati, ya ɗauko yayi wannan maganan. To alhamdulillah, dan a san ba mu kaɗai muke tafiya akan wannan ra'ayin ba. Ga al-Imam al-Qurtubi. Al-Imam al-Qurtubi, kaga an ce al-Imam al-Qurtubi shikenan ko? To barka ji, duk wanda zaka kawo, in na kawo maka al-Imam al-Qurtubi, in al-Imam al-Qurtubi bai fi shi ba dai, kai ma ka san wannan nakan bai sai fa al-Imam al-Qurtubi ba. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, wannan ayar in ji shi ya ce wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, ya ce al-qahru al-ghalabatu, ma'anan al-qahru al-ghalabatu, wal qahiru al-ghalibu, wa qahara ar-rijala idza sayara bi halil maqhur az-zalili. Kai can sai ya tafi ya ce wa ma'ana fawqa ibadihi, ma'anan fawqa ibadihi saman bayinsa, ya ce fawqiyatul istila'i, sama ne na al-istila'i, na rinjaye, bil qahari da ƙarfi, wal galabati da galaba, alaihim, Allah ya fi ƙarfin dukkan bayinsu, ba wai ana nufin Allah yana sama ba. Yace ai hum tata taskhirihi, bayin Allah suna ƙarƙashin sakkarewan Allah sai yanda Allah yi da su, la fauqiyata makanin, ba wai fauqiyya ce ta guri kace Allah yana sama ba. Kamata kulu, kaman yanda zaka ce as-sultanu fawqa ra'iyatihi, sarki yana sama da mutanen da yake kula da su. Wa zai je ya ga sarkin akan mutane? Da haka in ka zo ka ce Allah yana sama da halittunsa, ba ana nufin Allah yana sama sama guri ba, ana nufin Allah tabaraka wa ta'ala sama yake tabaraka wa ta'ala da halittunsa wajen ƙarfi da buwaya tabaraka wa ta'ala, saboda shine mahaliccinsu. Yace kamata kula sultanu fawqa ra'iyati ay bil manzilati war rif'ati. Haka al-Imam al-Qurtubi ya kawo, haka al-Imam Ibn Ashur shi ma ya kawo, ya ce ma'anan wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi ɗin nan, ya ce wala yufhamu min dhalika jihatun hiya fi uluwin kama qad yatawahhamu fala tu'addu hadhihi al-aya min al-mushabihat min al-mutashabihat. Yace wannan ayan ma bata daga cikin mutashabihai, ba kuma a fahimtan wa huwal qahiru fawqa ibadihi Allah yana sama.
Allah yana sama, in ji al-Imam Tahir ibn Ashur. Kai in ka tafi Az-Zamakhshari cikin tafsirin sa Al-Kashshaf, shi ma haka ya kawo, yace wa huwal qahiru fawqa ibadihi, yace fawqa ibadihi taswirun lil qahri wal ghalabati wal qudrati ka qawlihi wa inna fawqahum qahiruna. Ba a cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana can sama, yana zaune a sama, kamar yadda kai ka fassara. Waɗannan malaman duk nake kawo maka. Hala Imamu Fakhruddin Razi shi ma cikin tafsirin sa Mafatihul Gaibi haka shi ma ya kawo. Idan mun tafi kusan juz'i na 20, yace almushabbiha, masu jikkita Allah, irin wannan yaron mai jikkita Allah, yake cewa ya khafuna rabbahum min fawqihim, hadha yadullu ala anna al-ilaha ta'ala fawqahum bizati. Yace wa'lam anna balagna fil jawabi an hadhihi shubha, ka sani mun amsa wannan shubuhohin da Wahabiyawa suke kawowa cikin tafsirin Allah, faɗin Allah wajen tafsirin wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Yace wallazi naziduhu huna, abinda zamu ƙara, anna qawluhu yakhafuna rabbahum min fawqihim ma'anahu yakhafuna rabbahum min an yunzila alaihimul azaba min fawqihim. Ga abinda malamai suke fassarawa. Kawai ku je ku sha kununku, ku zo kuna batar da al'umman Annabi. Maha'intan mutane kawai, maha'inta, ba ku da wani abu sai dai sharri wa al'umman manzo Allah da kafirta su da bid'antar da su da jahilci da wauta da rashin sanin ya kamata. Kawai ku a wajen ku abinda Ibn Taymiyya ya faɗa shine magana, wanda duk ba Ibn Taymiyya ba kun rugar da shi, kun koma da shi baya. Shi Ibn Taymiyya dan gidan uban waye da in yayi magana dole duk duniya sai ta bi shi? Shi bai bi malamai ba a bi shi? Ƙarya ne. Ba za mu bi wani ƙato sunansa Ibn Taymiyya ba, ba za mu bi wani ƙato sunansa Ibn Taymiyya ba, kowaye shi. Ballantana kuma irin su dan Abdul Wahhab, dama waɗannan su jahilai ne fitik da shaidan Albani. Albani yace Ibn Abdul Wahhab jahili ne a ilimin hadisi, Ibn Abdul Wahhab jahili ne a ɓangaren fiqh. Albani ya kai faɗa, yace bayi da ba'a, bai san komai a ɓangaren ba. To waɗannan mutanen da aka yi wannan abin ne kawai za ku zo ku ce mana dole sai mun bi su. Ka zo kana magana kawai an yi magana ranka ya ɓaci. To in ka isa, ai ba wani abu za ka dinga mun ba, sai ka ɗauko karatun da na yi ɗaya bayan ɗaya da malaman da na ɗauko na kawo, ka warware su in ka isa. Haka Al'imamu Salabi ya fassara, haka ya zo cikin Ruhul Bayan, haka ya zo cikin Fathul Qadir Lishauqani. Duk ba su fassara wa wal qahiru fawqa ibadi da ma'anan fawqiyatul makani ba. Suna fassara ta da fawqiyatul makanati ne, ba fawqiyatul makani ba. Mutane azzalumai kawai, ba ku yi karatu ba, kawai ku dinga batar da 'ya'yan mutane, kuna mai da su ba su san me suke yi ba. Irin wannan abu dai na Wahabiyawa bai yi ba. Allah kuma tabaraka wa ta'ala ya gyara mana. Da aka yi uwa mu ƙara jin sa a abin da ya faɗa na gaba, mu ji me yake cewa insha Allah tabaraka wa ta'ala. Daga nan kuma sai mu ƙara dannawa mu ba shi ansa. Kun ga dai ga abubuwan da yake ta faɗa cewan ai Allah tabaraka wa ta'ala gashi gashi da sauransu. To a ƙara jin sa ya ƙarasa.
Yanzu shugabannin tsaro na ƙasa za ka samu abubuwan da suke faruwa a wasu wajaje suna kallo, saboda me? Akwai na'urori suna kai musu sako, amma ba sa wajen. Walillahi almasalul a'la. Allah ya fi ƙarfin ka buga misali sa da wani. To wannan shine abin da yake nuna maka isar Allah. Yana inda yake, baya cikin bayinsa, amma ba abin da bayin suke yi ba tare da saninsa ba, subhanahu wa ta'ala. Thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamati inna Allaha bikulli shay'in alim. Da aka ya dan uwa, kar ka shiga rudu, ka shiga canke canke, ka shiga kwatance kwatance bayan ga ilimi na zahiri. Imamul Baihaqi ya rawaito cikin Al-Asma'u was Sifat, ruwaya dai daga Imamu Malik dan Anas. In kai ba malikin gaskiya ne, ba malikin arziki, in ba malikancin kawai a fiqhu ka ɗauka ka rabu da shi a aqida ba. Imamu Malik yana da fatawoyi na aqida, yana da fatawoyi na fiqhu. In gaske za ka bi shi, ka bi shi a fiqhu, ka bi shi a aqida. Amma kar ka bi shi a fiqhu saboda neman sauƙi, a aqida kuma ka saba masa saboda son zuciya. Imamu Malik ya ce Allahu fis sama wa ilmuhu fi kulli makan la yakhlu minhu makan. Allah yana sama da zatinsa, amma iliminsa yana ko ina, ba inda babu saninsa. Ba inda zaka shiga Allah bai ganka ba, ba inda zaka aikata wani abu Allah bai sani ba. Wannan shine aqida ta gari. Kuma na sha faɗa, zan kuma maimaita, asalin wanda suka fara kawo aqidar Allah.
To shikenan, yanzu yan uwa kun ji shi. Akwai ayar da ya jawo, na shige ta ban abin nan ba, wanda amma kafin nan in fara magana da maganarsa ta ƙarshe, Imamu Malik, al-Imamu al-Bayhaqi ya rawaito, al-Imamu al-Bayhaqi ya rawaito Imamu Malik ya ce Allahu fis sama wa ilmuhu fi kulli makanin wala yakhlu minhu makanun. To na farko, Ina son ni na ga maganan nan, amma ba ta ciki. Al-Imamul Baihaqi daga cikin waɗanda suka rawaito maganan nan, mutum shida na waro zuwa mutum takwas, afwan, na waro waɗanda suka rawaito magana, amma gaba ɗaya babu al-Imamul Baihaqi a cikinsu cikin al-Asma'u was Sifat. Ƙila in na masa adalci in ce ƙwaƙwalwa ce ta ha'ince shi, yana so ya kawo maganan a Imamu Malik da al-Imamul Baihaqi ya rawaito na cewan lokacin da wani ya shigo ya tambayi Imamu Malik ya ce yayi istiwa'in Allah yake, al-Imam Malik ya ce al-istiwa'u ma'lum wal kaifu ghairu majhul. Wannan maganar al-Imamul Baihaqi ya kawo ta, wataƙila shi ya kake so ka kawo, amma in akwai wannan maganar da ka faɗa na al-Imam al-Baihaqi ya rawaito daga al-Imam Malik, Allahu fis sama wa ilmuhu fi kulli makanin, cikin al-asma' wa sifat dai, to muna jira dan Allah ka hasko mana, ka kare mu da ilimi. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, wannan maganar rubabbiyar magana ce, isnadin ta bai inganta ba, saboda isnadin wannan maganan yana komawa ne kacokam ɗinsa kan mutum ɗaya kacal, kan mutum ɗaya, shine Abdullahi bin Nafi', wanda shi kuma Abdullahi bin Nafi ɗin nan abin da yake sananne shine almajirin ba Nafi'u malamin Imam Malik ba, a'a, akwai wani almajirinsa mai suna Abdullahi bin Nafi, shi kuma malamai sun maganganu a kansa, sun soke shi, musamman a ƙarshen rayuwarsa ya samu ikhtilaɗi. Daga cikin malaman akwai al-Imam Bukhari, akwai al-Imam Ahmad. Kuma ita wannan maganar mafi girman wanda ya dinga rawaito ta Abdullahi ne ɗan gidan Ahmad bin Hanbal, musamman a cikin Kitabu Sunna yanda ya dinga kawo ta cikin Kitabu Sunna, yanda ya dinga kawo ta yana maimaitawa, kuma ma'alumun ga dukkan ɗaliban ilimi, kowa ya san Abdullahi ɗan gidan Ahmad bin Hanbal mujassimi ne. Wasu daga cikin almajiran Imam Ahmad bin Hanbal sun fito sun nuna baya kan aƙidan ubansa, baya kan aƙidan ubansa, domin dalili maganar da za ta zo nan gaba wajen cewan faɗin Allah wa ja'a rabbuka, ai Imam Ahmad bin Hanbal yayi tawili, yace wa ja'a amru rabbika, shi kuma dan ba akan haka yake ba, kuma shi ya rawaito wannan shirgegen ƙarya ya dinga narkawa Imam Malik. Shi kuma wanda hadisin ta kansa shi kadai duk cikin almajiran Imam Malik, Abdullahi bin Nafi, shi kadai ya rawaici wannan magana. In kana da wani bayan shi ka kawo mana. In kana da wani mutum ɗaya da aka rawaito daga cikin almajiran Imam Malik ya ce Imam Malik ya ce Allahu fi samai, Imam Malik ɗin da maganganunsa an sani ko yaushe baya haudi cikin waɗannan ayoyi mutashabihai. Imam Malik wannan shine mawqifin duniya, kowa ya sani baya haudi cikin waɗannan abubuwan. Kawai ka je ka shirgo wani magana, ka ɗauko wani rababban hadisi, ka zo ka ce wai al-Imam al-Bayhaqi ya rawaito cikin al-Asma wa Sifat, Imam Malik ya ce Allahu fi sama'i wa ilmuhu fi kulli makanin. Yi ta haƙiƙin maganan in ka isa. Maganar dai tana nan, ga ta haƙiƙi mai kyau na ajiye shi, amma na bar shi ladan gabe, domin dalili shine ba yanzu kuma zaka ci wannan ladan ba. Dalili shine mun fahimci abin akwai bacin rai, sai su zo lokaci ɗaya kawai su jefa jahilci, sai su bar ku kuna ta fito da ilimi da littattafai kuna basu. To mun gano yanzu za mu daina wannan, sai in ka isa ka fito ka yi ta haƙiƙi, sai mu biyo kan bayan taƙiƙin gadon bayan taƙiƙin ka mu karya. Amma mun daina baku karatu haka, mun daina baku karatu haka. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, yan uwa, mu tafi kan batun cewan da yake yi cewan a Allah tabaraka wa ta'ala zai zo, Allah yana zuwa, tunda in an ce Allah zai zo ai nuƙuli ne daga wani guri zuwa wani guri. Wa ja'a rabbuka, kalla iza dukkatil ardu dakkat dakka, wa ja'a rabbuka. Menene wannan kalman waja'a din? Sai ya ce ai Allah ya zo. To ta yaya za a yi a ce ya zo saboda baya gurin? Ashe Allah ya taso daga wani guri ya zo wannan gurin. To kaga aqidar ta bayyana yanzu karara ko? Ta bayyana muku yanzu mutanen nan mujassimai ne, Allah sun ɗauke shi jiki ne. Duk yadda kai duk tsiyarka kace Allah ya tashi daga nan ya je can, wallahi duk tsiyarka ka mai da Allah jiki. Kuma ma'ana Allah yana tafiya ne a zuwan, yana tafiya ne a cikin wani yanayi, in ma sama tana samansa, ƙasa tana ƙasansa, akwai gefe hagu da damansa, akwai filin da ya girma Allah, Allah yana cikin wannan abin. Kaga ka mai da Allah jiki. To amma bisa takdiri mu tafi tafsirul Qurtubi. Tafsirul al-Imam al-Qurtubi da yazo yana magana akan waɗannan ayoyi da suke cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana zuwa da sauransu, sai ya ce musamman shi ayan da ya jawo, hal yanzuruna illa ay ya'tiyahumullahu fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ikatu wa qudiya lam wa ila Allahi turja'ul umur. Hal yanzuruna, ay bi ma'ana hal yantaziruna, Saboda ila ɗin yanzuruna ɗin bata yi ta'addi da ila ba. Hal yantaziruna, ai ba sa jiran. Hal ɗin kuma nafiya za ka fassara ta anan. Ai ba sa jira sai dai Allah tabaraka wa ta'ala ya atiyahum, ya zo musu, fi zulalin minal ghamami, cikin gizagirai, wal mala'ikatu wa qudiyal amru wa ila Allah turja'ul umur. Gashi abin da suka fassara, haka ya fassara ko? To bari ku ji al-Imam al-Qurtubi me yace. Ga tafsirul Qurtubi juz'i na 3 shafi na 25, yace laysal kalamu ala zahirihi fi haqqihi subhanahu wa ta'ala. Wannan maganan ba a ɗaukansa a fassara shi a zahirinsa akan haƙƙin Allah tabaraka wa ta'ala. Wa innamal ma'ana ya atihim amrullahi wa hukumuhu. Ma'anan wannan ayan shine ba Allah ne zai zo ba, ya atihim amrullahi wa hukumuhu, hukuncin Allah da al'amarin Allah ne zai zo. Ina kai ina al-Imam al-Qurtubi. Na ɗaya, al-Imam al-Qurtubi yace wakila wasu malamai suka ce ai bima wa'adahum min al-hisabi wal azabi fi zilalin, abinda zai zo musu na abinda Allah ya musu alkawari na azaba ne zai zo musu cikin girgije. Mithlu misalin faɗin Allah, fa'atahumullahu min haisu lam yahtasibu, fa'atahumullahu, sai Allah ya zo musu min haisu lam yahtasibu. Fito ka fassara wannan ayan fa'atahumullahu min haisu lam yahtasibu din a Banu Nadir, wanda Allah yake magana akan Banu Nadir. Allah ya zo wa Banu Nadir min haisu lam yahtasibu, ta yanda ba su yi zato ba. To dan girman Allah fito ka ce Allah ya zo wa Banu Nadir ne, so ya zo ya sako daga sama ya zo gurin su, kaga zaka ƙara sakan ɗaya a musulunci. Gashi kalman fa atahumullahu din, Allah ya zo din haka, gashi ana nufin Allah ya zo ko Allah ya turo musu azaba, tunda Banu Nadir a duniya aka yi wannan abin. Wannan kenan. Ai bi khizlanihi, Allah ya zo musu da ya turo musu taɓewa. Hadha qawlu Zajjaj. Yace wal awwalu qawlu al-Akhfash Sa'id. Yace wa qad yahtamilu an yakuna ma'ana al-ityan raji'an ila al-jaza'i. Yace al-Imam al-Qurtubi yace ma'anan zuwa da ake cewa Allah ya zo zai iya ɗaukan ma'ana sakamakon da Allah ya musu alkawari na cewa zai musu azaba na ƙin bin Annabi Muhammadu, to wannan azabar ta zo musu. Yace fasun miyal jaza'u itiyanan, dan haka sai aka ambaci sakamako da zuwa, kama sun miyat takhwif wa ta'zibu fi qissati Namrud itiyanan, kaman yanda Allah ya ambaci azaba da kaskantarwa da bala'i a kissan Namarudu, Allah sai ya ambaci wannan abin itiyanan, azaba ce, amma Allah sai ya ce ya zo. Kamar me faɗin Allah tabaraka wa ta'ala yace fa'atallahu bunyanahum min alqawaidi fa kharra alaihim as-saqafu min fawqihim. Fa'atallahu bunyanahum, sai Allah ya zo wa ginin su. Gashi fa'atallahu bunyanahum, sai Allah ya zo wa ginin su min alqawaidi, daga foundation din ginin. Fa kharra alaihim as-saqafu, rumfan wannan ginin ya faɗo musu min fawqihim, daga saman su. Dan Allah lokacin da Namarudu ya zo yana cikin rusa wanda Allah ya sa Namarudu ƙasa ta zabge da shi, Allah sai ya ce Allah sai ya zo musu, fa'atallahu bunyanahum, Allah sai ya zo wa ginin su, Allah sai ya zo wa ginin su, gashi minal qawaidi, ta foundation din ginin. Yanzu Allah ne ya shiga cikin foundation din ginin Namarudu ya zo wa Namarudu. Gashi kalman ataɗin kuma Allah ce Allah ya zo cikin ginin Namarudu, ka zama arni. Can ne kawai hal yanzuruna illa ayyatihum Allah fi zalalin minal galmami, shine zaka fassara ka ce Allah ya zo, saboda kana son ka mai da Allah jiki. Ibn Taymiyyah ya koya muku iskanci da aqidar raina Allah tabaraka wa ta'ala. Ga ayoyi kuma ga nan kun kasa fassara su a yanda suke. Haka wa qala fi qissatin Nadir, haka Allah ya faɗa cikin qissatin Nadir, fa atahumullahu min haisu lam yahtasibu, Allah ya zo musu ta yadda ba su yi tsammani ba. Wa qazafa fi qulubihim ar-ru'ba, ya jefa tsoro a cikin zuciyansu. Wa qala, yace wa in kana mithqala habbatin min khardalin ataina biha, ranan kiyama Allah ya ce idan akwai misqalu habbatin min khardalin, ƙwayan zarra da mutum ya ɓoye na wani abu, Allah ya ce ataina biha, sai mun zo da ita. Allah ne zai je ya ɗauko ƙwayan zarran ya zo da ita. Gashi kalman ataina ɗin, hal yanzuruna illa an tatiyahumul mala'ikatu. In ka fassara wancan ayoyin ayar a zahirinta saboda haka Allah yake nufi, fassara waɗannan ma cewa haka Allah yake nufi tabaraka wa ta'ala. To daga ƙarshe Al-Imam al-Qurtubi, mu tsallake dogon bayani, yace wala yajuzu an yuhmala hadha wa ma ashbahu mimma jaa fil Qur'ani wal khabari ala wajhi al-intiqali wal harakati. Bai kamata a fassara waɗannan ayoyi ba, ba zai yiwu a fassara su a zahirin su cewan abin da suka zo alqur'ani cewan Allah zai zo, ko abin da ya zo a hadisi cewan Allah zai zo, a fassara shi ala wajhi al-intiqali wal harakati, cewan Allah yana ciruwa daga nan ya je nan, ko Allah yana motsi ya tashi daga nan ya koma nan. Kuma kun ga wannan aqida Ibn Taymiyyah ne, mun sha karanta muku. Yace wa zawali, ko gushewa, yace li anna zalika min sifatil ajrami wal ajsami, saboda ciruwa ka koma daga nan zuwa nan sifan jiki ne, shi kuma Allah ba jiki bane. Ta'ala Allahul kabirul muta'ali dhul jalali wal ikrami an mumasalatil ajsami uluwan kabira. Magana al-Imam al-Qurtubi. Idan ka tafi cikin tafsirin Sa'alabi, al-Kashshaf wal Bayan an tafsiril Qur'an, shi ma haka ya zaro wannan bayanin. In ka tafi cikin tafsirin Ar-Raghib al-Asfahani, shi ma haka ya zaro wannan bayanin, tare da bayanin dukka wajen lugha. Kawai ga abin da malamai suka faɗa, ku zo kuna raina wa mutane hankali, kuna mai da mutane suna zamantowa suna bautan gunki, suna bautan dodanni. Sannan kuma ku zo kuna kiran wasu mutane wai mushrikai, mushrikai, mushrikai. An taɓa yin mushrikai irin ku? Ma mushrikan ne? In yan bid'a ne, an taɓa yin yan bid'an da suka wuce ku? Wannan zalunci da me yi kama? Ya kamata jama'a su fahimci wannan abin. Waɗannan mutane za su kai ku su baro ku. Duk wanda ya bi Wahabiya akan aƙida ya faɗi, bai da aƙida, wallahi bai da aƙida. To mu je a ƙarshe, mu je mu saurari maganarsa a gurguje, mu saurari maganarsa wadda zai yi, sai ya ji mu kuma insha Allah tabaraka wa ta'ala sai mu zo mu bashi ansa.
Ka kara da wani bayani, na gan shi yana kore yan ƙwaya, to wannan daraja kenan, amma ba kawai a gan shi a kududdufi ba. Amma an ce Allah baya ko ina, yana sama, to a ƙasa babu Allah. To su kuma so suke su tabbatar da kowa ma Allah ne, su ma alloli ne. To sai sun fara waccan shimfiɗa mummuna, sannan sai su zo su zauna da ɗoyin kashi a kanta na mugunyar aƙida. Allah ya fi ƙarfin ya kasance ko ina da zatinsa subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda na faɗa muku, idan fa ka ce Allah yana ko ina, to a cikin ko inan nan akwai bola, akwai juji, ko akwai rubabban banɗaki, akwai kududdufi, akwai kwatami. Yanzu dan Allah ba Allah ba, mai unguwa unguwa ko in kana girmama shi, ka ce ka gan shi a kududdufi? Mai unguwa unguwa ku ka ce na ga mai unguwa a kududdufi inda yara suke shaye-shaye, ake kashi, ake zubar da shara. Ai dole sai dai ka kara da wani bayani, na gan shi yana kore yan ƙwaya, to wannan daraja kenan, amma ba kawai a gan shi a kududdufi ba. To amma saboda rashin mutunci ka ce yanzu mahaifinka baya shiga ban ɗaki, baya tsuguno, ka isa ka ce na ga baba a masai? Ta wannan magana ta fi ƙarfin baki, ta fi ƙarfin a faɗe ta. Amma lokacin da ka ce Allah yana ko ina, har da masan unguwarku, rubabban masai ma irin na abin nan ɗin nan, ka gaya wa Allah haka, Ubangiji ya fi ƙarfin haka. Wannan misalai kenan na hankali bayan na ilimi. Da haka waɗanda suke ƙoƙarin su yi
Wai misalai wanda wai shine misalai na hankali, amma baka da hankali kuwa, ka tabbata bakin jaki mara hankali, baka da hankali, wanda ya zama shine misalai ilimi. To na farko wa kake wa raddi? Kana yi wa Allah raddi da ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, adiyan da kuke, in kana cikin kududdufi, in kana cikin komeye, Allah tabaraka wa ta'ala yana tare da kai, ko kana cikin bayan gida, ko kana cikin kashi, ko kana cikin shadda. Yace aina ma kuntum, duk yanda kuke, wa huwa ma'akum, yana tare da ku. Kuma yanzu mun sa malamin ka yanzu Ibn Usaimin gashi ya faɗa, yace wa ta'ala ma'ana huwa nafsuhu wa nafsuhu ma'ana, Allah ne da kansa yake tare da mu, inji Ibn Usaimin. To ya zaka yi? Matsalar shine, yan uwa, waɗannan mutanen sun ɗauki Allah jiki. Don haka shi yanzu in ya shiga cikin kashi zai ɓata shi, in ya shiga cikin kwata za ta ɓata shi, in ya shiga cikin kududdufi zai ɓata shi. Kaga in ba ya ɗauki Allah irinsa ba, ta yaya za a iya yi wa Allah wannan hukuncin tabaraka wa ta'ala? Domin abin a fili yake, hankalin da ya ce yana faɗa, bari mu hankaltar da hankalinka. Allah tabaraka wa ta'ala yana da halittu iri-iri, ba kai kaɗai bane. Akwai da halittun da waɗannan jujin da kududdufin da bolan da cikin shaddan su kuma nan ne fadansu, kuma Allah ne ya halicce su.
Tafi bolan ka je ka tona ka gani in ba za ka ga wasu ƙwari ba. Shi kuma a nan Allah ya jiye shi, kuma ya san halittarsa ne, kuma yana kula da kayansa, kuma yana tare da shi tabaraka wa ta'ala, kuma yana yi wa Allah tasbihi. Ita kanta bolar, shi kansa kashin, shi kansa kududdufin bawan Allah ne, yana yi wa Allah tasbihi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, dukkan su bayin Allah ne. A cikin kashi in kaga tsutsa, tsutsa cikin kashi nan ne fadarta, nan ne fadarta, a nan ta ga inda za ka fito da ita cikin rana irin ka mutuwa za ta yi. Ba a nan Allah ya shirya rayuwarta ba. Kamar yadda rayuwar kifi a cikin ruwa in ka fito da shi zai mutu, ba a nan Allah ya shirya rayuwarsa ba. Kai haka Allah ya gine ka, baka cikin kududdufi, baka cikin shadda, baka cikin kaza, ka zauna a mazaunin bawansa. Haka kuma ya halicci tsutsa da kyankyasaye a cikin shadda, kuma bayinsa ne suna mai tasbihi, kuma yana son abinsa, shi ya halicce su tabaraka wa ta'ala. To idan ka zo ka kore su waɗancan, za ka raba su da Allah kenan, saboda ka ja Allah jikinka. Matsalar kuna kallon Allah a mazaunin jiki irinku. Abin da ya zama yanzu misali gashi a fili yake, abin da yake gashi a zahiri, mutumin da ya zo yanzu kai a wajenka ka ci abinci ba illa ba ne, ka sadu da mace ta hanyar aure ba illa ba ne, amma a wajen mala'ika, mala'ika zai haka? Mala'ika ba zai ci abinci ba, ba zai sadu da mace ba. A wajenka kana laifi, kuma haka Allah yana son ka, amma mala'ika baya laifi. La yasuna Allah ma amarahum. Saboda me? Duniyar halittar ku ba iri ɗaya ba ne. Haka aljanu in ka je ana samun su a irin bola, bayan gida da sauran guri, su kuma nan ne guraren zaman su. Bayan da za ka zo ka ga wani gida a tsare ko wani gidan sama ko wani waje ka ce nan gidan Alhaji aljani wane ne, saboda duniyar ku ba iri ɗaya ba ne. Kuma Allah yana kula da bayinsa. Haka ina ne daula da gidan mulki na tsutsa da kyankyasaye? Cikin shadda. Kuma Allah yana son kayansa, haka kuma ya bari tabaraka wa ta'ala. A kududdufin da kake magana akwai halittun Allah a gurin. In ka ɗauki Allah irin ka jiki, to sai ya zama na kamai da Allah cewa in ya shiga cikin tsutsa zai ɓaci, in ya shiga cikin kaza kaskanci ne. Yanzu misali kududdufin da ƙwarin da suke wajen da ƙyanƙyasaye da tsutsan da komai bai ɓata su ba, suka ji su rayu a gurin, nan ne daular su. Sai Allah mahaliccin su shine kuma zaka dinga hukunta shi da cewa in ya shiga zai ɓata shi. To kun ga irin, kun ga dama an ce ta bakin su, lahanin bakin su ta nan ake gane. Kun ga ya mai da Allah jiki. Duk wanda ka je yana faɗa ka ya mai da Allah jiki. In ba haka ba a mazaunin ka na mumini, ai Allah ya gaya mana falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Kullun waɗanda suke saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda fitina da azaba za ta iya zuwa ta mamaye su. To annabi ya gaya mana inna afdala imanil mar'i ko inna min afdali imanil mar'i, yana daga cikin mafi kyan imanin mutum ai ya alama ya san annallaha ma'ahu haisu ma kana, Allah yana tare da shi a duk yanda yake. Annabi ya gaya mana, sai na shiga bayan gida, annabi kuma ya ce in yi imani Allah yana tare da ni. To sai in ƙaryata ka, sai in ƙaryata manzo Allah saboda ina son in gaskata ka Allah baya tare da ni a cikin bayan gida. Ko sai na fada cikin kududdufi, daga na fada cikin kududdufi waye ma kuke ganin yanzu misali wani ya zo shigewa ga wani katon kwatami kawai sai ya fada, yana fada sai ya fara jama'a jama'a, me zai fara cewa? Wayyo Allah na, wayyo Allah na. Saboda me? Ya san Allah ma'ahu tabaraka wa ta'ala. Allah zai kira ko kai zai kira? Kuma in ya kira wani a gurin ba da niyan cewa Allah ba zai iya mai wani abu ba, yayi shirka. To annabi ya ce in yadda Allah yana tare da ni a diyan da nake. Sannan shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya min wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yana tare da ni a diyan da nake. Kai kuma ka zo ka kara bi ilmihi, da ilimin sa. Sai in ce maka bi ilmihi yaya? Gashi malamin ka ya ce al ilmu sifatul la tanfasilu aniz zati, ilimin Allah sifa ce da ba ta rabuwa da zatin Allah. Ashe Allah ma'ana bi zatihi bi ilmihi tabaraka wa ta'ala. Kai ne ƙazami dolo wanda kake kallon waɗannan abubuwan za su ɓata ka saboda me? Kai jiki ne, Allah ba jiki ba ne. Sai in ka bai da Allah jiki. Ku fahimci Allah wahabiya, ku fahimci Allah wahabiya. To kun ji wannan maganar sa, to bari mu sa ku ji akwai gurin da nake so zo mai wani karatu.
Riri ta su shirme. Na farko babu kanshin ilimi a magana, magana ce ta wauta da jahilci, magana ce ta ka shiga ɗaki an ɗana ma kyamara kana faɗa ba a gaban mutane inda za su tambaye ka ba. Amma an ka isa ka fito duniyar ilimi kuma kar a kulle ƙofa ka gani ɗaliban ilimi su zo su saka gumi, ka faɗi wannan magana ta sakarci ka gani.
To yanzu kun ji abin da ya faɗa ko? Na shiga ɗaki na kulle, ko yanzu ba ɗakin a kulle yake wallahi.
Ya Rabbi, ya Rabbi, ya raham Allah, Allah ka shirye Wahabiya, Allah ka shirye Wahabiya. In ban da jahili, maganar da ake yi yanzu mutanen da suke kallo na sun fi mutanen cikin masallacin ka yawa a yanzu. Maganar da nake gashi a yanzu sun fi mutanen da suke gaban ka da cikin masallacin ka yawa a kewaye. Ko maganar nake yi yanda zan hura fu muryata za ta je yanda naka ba za ta je ba. To ai ga nan ba an sa yanzu duniya ta zama a tafin hannu. Kuma yanzu misali ɗaliban kan daga Kano ne za su taso su zo Bauchi, to alal rabi wasi'a su zo. Su zo in ɗaliban kan daga Kano za su taso su zo. In kuma ɗaliban kan jajirtattu ne, ce su bugo ga nan ba su karyata abin da nake faɗa, karatuttukan da guraren da na karanta su ce babu. Ya kamata a ji tsoron Allah, ya kamata a ji tsoron Allah. Da aka yi uwa a saurare shi da Allah. Bari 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 ƙara sa muku shi kuji.
Saboda neman sauƙi a aƙida kuma ka saba masa saboda son zuciya. Imamu Malik ya ce Allahu fis sama wa ilmuhu fi kulli makan la yakhlu minhu makan. Allah yana sama da zatinsa, amma ilminsa yana ko ina, ba inda babu saninsa. Ba inda zaka shiga Allah bai ganka ba, ba inda zaka aikata wani abu Allah bai sani ba. Wannan shine aqida ta gari. Kuma na sha faɗa, zan kuma maimaita, asalin wanda suka fara kawo aƙidar Allah yana ko ina maguzawan Girk ne, Girkawa, wanda daga nan ne aka samu aƙidar wahdatul wujudi, faira, kowa Allah. Saboda wannan shine dan bar wannan mummunan aƙidar. Sai ka ce Allah yana ko ina sannan zaka samu lasisin da zaka allantar da kanka. Amma an ce Allah baya ko ina, yana sama, to a ƙasa babu Allah. To su kuma so suke su tabbatar da kowa ma Allah ne, su ma alloli ne. To sai sun fara waccan shimfiɗa mummuna, sannan sai su zo su zauna da ɗoyin kashi a kanta.
To kun ga dai sai dai yayi ƙarya irin wannan, sai dai kai ƙarya irin wannan. Amma kaga inda yana da hankali, ya ga ayoyi, ga hadisai, gashi Ibnu Taymiyya mun karanta, Ibnu Usaimin mun karanta, ya ce yanda Allah ya faɗa, ya ce wa huwa ma'akum, yana tare da ku, aina ma kuntum, ya ce ka bar shi a zahirinsa a haka, kar ka yi taharifi, kar ka yi ta'adili. Daga ka ce kaza ka zama mutum adili yanda kuke gaya wa mutane. Ibnu Taymiyya ya ce ka bari a zahiri. So ni na zo na faɗa a zahiri, ka ce aqidan yan faira. Dama aqidan yan faira shine in sun yi daidai da Alqur'ani, dama shine yanzu kawai a watsar da Alqur'ani saboda yan faira sun faɗa abin da Allah ya faɗa, sun faɗa abin da manzo Allah ya faɗa. Aqida komai Allah. Gashi za mu zo mu baka misali a nan, za mu zo mu baka misali yanzu, za mu karanta maka aqidar komai Allah. Amma bari mu karasa jinka ka gama tatsuniyoyinka, so nake in karasa danna shi sai yanzu mu baka misali insha Allah tabaraka ta'ala, sai mu karanta maka masu aqidar komai Allah.
Mugunyar aqida kawai a gan shi a kududdufi ba. Sarkin garin sai tara masa malamai suka yi debate da shi. Zinare ne anan, yau ba bayan zinare ne anan. Amma an ka isa ka fito duniyar ilimi, kuma kar a kulle ƙofa, ka gani ɗaliban ilimi su zo su saka gumi.
Na fito duniyar ilimi, malam ɗalibin ilimi. In kai ne ɗalibin ilimin, in ma wane ne ɗalibin ilimin, fito. Fito. Ka san dai ba zan tashi in je wajen yadda kake ba, kai ma ban ce ka taso ka zo gurin yadda nake ba, amma akwai yadda za a yi haɗa tattauna ko. To na fito, fito mu tattauna akan wannan matsalan. Fito mu tattauna, ɗebo hujjojin kan ɗebo nawa, ɗebo irin hankalin naka in ɗebo irin nawa, ka fito a tattauna. Wannan kenan.
Shi yasa gurɓatattun shehunan su da suka kawo wannan mummunan aƙidar suka rinka yi wa Allah iskanci da izgili. Ɗaya daga cikin manya-manyan waliyansu a wajensu wanda suke ganin waliyi ne wanda
To yanzu akwai gurɓataccen shehunai, akwai 'yan iskan shehunai irin su Ibnu Taymiyya, akwai gurɓatattun shehunai da 'yan iskan shehunai irin su Ibnu Taymiyya, masu nuna Allah yana tashi sama fu kaman tsuntsuwa, yana saukowa sama fu kaman tsuntsuwa, masu nuna Allah yana mala'iku suna ɗauke da shi akan wani kujera wanda bayansa ga mala'ika ɗaya mai kan angulu, ɗaya mai kan mutum, ɗaya mai kan zaki, ɗaya mai kan gaggafa, masu nuna Allah yana tashi daga can ya koma nan, masu nuna Allah yana da hannu irin na mutane. Akwai 'yan iska la'anannin shehunai sama da irin su Ibnu Taymiyya, akwai su. Ka fito wannan abin da muka faɗa ka ce babu, mu karanta maka. To waɗannan su ne 'yan iskan shehunai, waɗannan su Ibnu Taymiyya da sauransu su ne 'yan iskan shehunai. Ka ji da kyau.
Sarkin garinsu ya sa aka yanka shi ranar sallah saboda wannan mummunan aƙidar. Yana tafiya wata rana ya ce ma'budukum ta kadami, ga Allahn ku na taka da kafa, saboda wulakanci.
Ko shimfiɗa uwarka ka ce ka taka ta da kafa, amma ya ce wai ga Allah ya taka da kafa, wai kuma wai za a yi bashi wani kariya. Wai da aka ca aka ce ya za ka faɗa ka, sai ce ai zinare ne a nan. Yau ku ba bayan zinare ba ne? Da ɗan iska nan ba shehi.
Ga karan babban ɗan iska, jahili, wawa, daƙiƙi, wanda baya gane maganan bayin Allah. Magana yake akan Hallaju, magana yake akan Hallaju, wanda Hallaju yana tafiya ya ce ga abin bautan ku na taka shi da kafa na, kuma yanda ya faɗa ɗin haka ne, zinare. Babu atharai wanda suka zo suka gwada cewa mutane za su koma bautan zinare, ba bauta irin wanda ake bauta wa Allah ba, amma da kalman bautan haka aka faɗa. Annasu ya abuduna dananira, mutane suna bautan zinari. Babu waɗannan asarar ɗin daga bayin Allah, babu waɗannan maganganun, babu. Hajjaji ya ce to kuna bautan wannan zinaren ta hanyar shagaltar da kanku da neman su fiye da yadda kuke shagaltar da kanku da neman Allah da bauta masa. Sai ya ce kuna bauta. Shi wannan ya fito yana wannan maganganun cewan ɗan iska ɗan kaza, wanda mu ko mun sani alal aƙalli kun ce kun yadda da Sidi Abdulkadir Jilani. To ku tambaya meye ra'ayin Sidi Abdulkadir Jilani akan Hallaju. Yawwa, Ibnu Taymiyya ya fito ya kafirta Ibnu Arabi, ya kafirta Hallaji, bai kafirto ba. Eh, ko malaman da aka ce sun kashe Hallaju a zamanin sa ba su kace Hallaju a mazaunin kafiri ba, ba su kashe shi a mazaunin kafiri ba. Mas'ala ce mai dukka kuma tana cikin gidanka, in ka isa je ka yi karatu, jahili wawa wanda bai san me yake yi ba.
Saman mutane, mutum yana dafa kai wai radiyallahu anhu. In dai wannan radiyallahu burkutu ne, jiya ake yi burkutu a lokacin anan, wani dan faira ya je wajen zai sha burkutu saboda shi dai wannan
To bari ku ji irin ƙaryar da suka saba, bari ku ji ƙaryar da zai zirara.
Wannan shine abin da ya kamata mu fahimta. Amma wai yau irin wannan aƙidar, bayan ilimi yayi ilimi, tafiya ta yi tafiya, bai za ka samu. Kuma abin takaici ne na ga tsoho yana irin wannan, to wannan baka da yadda ka iya, kwakwalwar dama ta zama outdated, ba komai take ɗauka ba. Amma kaga yaro bana bakwai wanda zai iya karanta ayat Qur'ani ya fahimta, amma bai gane wannan ba, wani irin sakarci ne.
To alhamdulillah, ka ga yaro bana bakwai, to ka kalle ni da kyau, in ma baka gani na ka gani, sufa ce Allah ya yi ta haka, ka ganna dan carasaras, amma ba yaro bane. Duk tsiyarka na fi ƙarfin kai ɗin banza ka kalle ni ka ce min yaro. Saboda rashin kunya ka kalle da mutane ka ce musu yaro, ni za ka kalla ka ce wa yaro. To na fi ƙarfin ni dai kai wannan yaro mai magana ka kalle ni ka ce min yaro. Na farko, eh, in ka ganni, eh, yanayin ne kamata kai haka Allah ya ga dama yayi ka fito a dodorido. Ni kuma haka Allah yayi ni carasaras, ka ganni kaman yaro, amma kuma akwai shekaru. Ba zan gaya maka shekaru na ba, amma dai ina gaya maka ka ji da kyau, ni na fi ƙarfin ka kalle ni ka ce min yaro. Da kyau ka ji wannan magana. Kuma ka ga wai abin mutum ya abin takaici. Kuma ka ga batun alhamdulillah, batun karatu da kace mutum zai iya karanta karatu ya fahimta, alhamdulillah, ka san zan iya karantawa in ka fahimta. Ko Ibnu Taymiyya in ya dawo sai ya mun shaidan zan iya karantawa in fahimta, wallahi. Ballantana kai jaki wanda baka san me kake yi ba. Mu karasa sauraron sa.
Irin wannan muna yara, ni na san mutumin da a garin Kano lokacin nan Zone 1, Zone 1 kafin ya zama barikin sojoji 'yan sanda, gidan burkutu ne. Jiya ake yi burkutu a lokacin anan, wani dan faira ya je wajen zai sha burkutu, ya ce ga Allah zai shanye. Wai burkutun ce Allah a cikin ƙwarya zai shanye ta, saboda shi aƙidarsa komai Allah ne. A cikin tukunyar burkutu ma akwai Allah, a kaza ma akwai Allah. Mutanen da suke cewa Fir'auna ma yana da imani, Annabi Musa ne bai gane ba. Annabi Musa ilimin zahiri ne da shi, amma Fir'auna shehi ne, wali ne, ilimin baɗini ne da shi. Allah wajen wannan walittaka da shehuntaka irin ta Fir'auna, wai da Fir'auna
To alhamdulillah, wannan yana ɗaya daga cikin bambancin mu da su, rashin tahqiqi da tadqiqi da faɗin magana ba tare da ka san me zai je ya dawo ba. A kissar da ya kawo na farko, yanzu za mu karanta wani abu daga wajen Ibn Taymiyya, amma maganarsa ta ƙarshe, mutanen da suke faɗin, yana magana akan yan faira, sai ya ce mutanen da suke cewa Fir'auna shi ma shehi ne ya musulunta. To alhamdulillah, duk cikin malamai almajiran Shehu Ibrahim su ne ake kiransu da yan faira tun daga kan Shehu Ibrahim ko? A sani na ba wani malami ɗaya da ya fito yake cewa Fir'auna gaba ɗayansa Fir'auna waliyi ne kuma ya mutu a musulunci. Allahumma inda ka ware baka ce yan faira baka ce wasu sufaye suna tafiya akan cewan Fir'auna ya mutu akan imani, wannan zan iya ce maka na'am, kaɗan ne daga cikinsu kuma an saba musu, kamar irin su Sheikh Abdul Gani Nabulusi suna kan irin wannan.
Fahimtar radiyallahu anhu suna kan irin wannan fahimtar, amma an saba musu. Amma kaga anan da yake bai san magana ba, jinta kawai yake a kaset, malamansa suna faɗa, sai ya hararo, sai ya ɗauka 'yan faira su ne suke faɗan wannan magana. Kaji ɗaya, kuma ga mummune 'yan fairan, ga mummune 'yan fairan. Abu na biyu, ƙaryar da ya sharara, wanda da irin wannan ƙaryar suke yaudaran mutane. Labarin da ya kawo anan, abinda malaman balaga suke ce masa alkhabar, khabar ne shi kuma ya hatamilu sidqa wal kaziba, zai iya ɗaukan ƙarya, zai iya ɗaukan gaskiya. Cewa wai wani mutum ya je wajen da ake sayar da burkutu a wani bariki, ya ce ga Allah ya zo zai shanya Allah. To yanzu ka ritsa shi ka ce mai ya rantsi akan wannan labarin, ka sha mamaki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya yake, ƙarya yake. Tunda kaga abun ba ma yana gwada da wani ya faru ba, a'a, wai da shi ya faru, wai lokacin suna yara, lokacin suna yara. To kaga wannan maganar. Amma yanzu bari mu ji, shin mutum ya kalli wani abu ko ya kira kansa Allah ko ya ce kaza yana da mafita? Bari mu ji me Ibnu Taymiyya zai ci. Bari mu ji me Ibnu Taymiyya zai ci. Idan jahilin zaka iya zuwa ka je ka duba Majmu'ul Fatawa juz'i na 2 shafi na 396, zaka ga magana Ibnu Taymiyya da yake cewa kad yaqa'u ba'du man ghalaba alaihi al-halu fi naw'in min al-hulul wal ittihad. Wani wanda ya shiga cikin hali na jazaba, ya shiga cikin hali na zikiri ta yanda baya iya yin tamyizi, Ibnu Taymiyya ya ce qad yaqa'u, zai iya fadawa cikin fi nau'in min al-hululi wal ittihadi, abin da ya shafi hululi da ittihadi. To amma bari mu ji hukunci. Sai ya ce lima warada alaihi ma ghayyaba aqlahu, saboda abin da ya faɗo masa wanda ya gusar da hankalinsa. Auli annahu amiya an siwa mahbubihi, ko kuma ya shiga wannan halin ne saboda ya makance akan soyayyen wanda yake so. Yace walam yakun zalika bi dhanbin, amma in ya shiga cikin wannan halin ba laifi bane. A kaddara ka je ka gani ya ga giyan, ya ce ni ne Allah, na zo zan sha giyan, kuma ya shiga yana cikin hali. Ibnu Taymiyya ya ce walam yakun zalika bi dhanbin, muqaddara labarin ya inganta, ya ce walam yakun zalika bi dhanbin minhu, ba laifi ne daga gare shi ba. Yace kana ma'azuran, ya kasance abin yi wa uzuri ne, ghaira mu'aqabin, ba abin a azabtar da shi bane. Hatta Allah kaga da kake magana in hali ne ya kama shi, Ibnu Taymiyya da yake cewa ana Allahu, ni ne Allah, ma fil jubbati illa Allah, ba komai a cikin abayata sai Allah. Ibnu Taymiyya yace ghaira mu'aqabin, ba abin a azabtar da shi bane. Yace ma dama ghaira aqilin, matukan ya kasance hankalinsa baya tare da shi, yana cikin wannan jazaban ne. Yace wa hadha kama yuhuka, wannan irin abin da ake rawaitowa ne, anna rajulaini, wani mutum guda, wasu mutane biyu, kana ahaduhuma yuhibbul akhara, ɗayan yana son ɗan uwansa. Fa waqa al mahbubu fil yammi, shi wanda ake so din sai kafarsa ta zame ya fada cikin kogi. Fa alqal akharu nafsahu kalfahu, shi ɗaya wanda yake son ɗan uwansa din shi ma sai ya jefa kansa cikin kogin. Fa qala, shi wanda ake so din sai ya ce ana waqa'atu, ni na ga zamewa na yi na fada, famallazi auka aka, kai kuma me ya jefo ka bayana? Faƙala, sai shi wanda yake son shin ya ce gibtu bika anni fa zanantu annaka inni, bata na yi a cikin ka sai na zaci kai ni ne. Me Ibnu Taymiyya yake gaya maka anan? Cewa mutum zai iya shiga cikin halin soyayyen Ubangiji sai ya bata a cikin wannan halin sai ya zaci shi Allah ne, inji Ibnu Taymiyya. Gashi yace fa hadhihi halu, irin wannan hali, ta'tari kathiran min ahli al-mahabbati wal iradati, so da yawa takan bijiro wa mutane masu soyayyen Allah, masu son Allah, masu son manzon Allah, fi janibil haqqi, a janibin Allah tabaraka wa ta'ala, wa fi gairi janibihi, kai har ma da janibin da ba na Allah ba, mutum ya shiga halin soyayya ya ɗimauci. Yace fa innahu yaghibu bi mahbubihi an hubbihi, mutum sai ya bata cikin soyayyen wanda yake so ya zaci shi shine, wa an nafsihi wa bi mazkuri an zikrihi, in yana zikiri ne sai ya dinga zaton shi yana ambatan kansa da kansa ne. Yace fala yash'uru hina idin bitamayyuzi, a lokacin mutum ba zai dinga jin yana bambance shin shi bawa ne ko shi ba ko shi Allah ne, wala bi wujudihi, ba zai dinga jin samuwansa ba. Faqad yaqulu fi hadhihi hal, a wannan hali mutum zai iya cewa anal haqqu, ni ne Allah, aw subhani, ko ya ce tsarki ya tabbata a gare ni, aw ma fil jubbati illa Allah, ko ya ce ba komai a cikin rigana sai Allah a bayana, wa nahwi zalika, da wani abu makamancin wannan. Kuma gashi a baya ya faɗa kana ma'azuran ghaira mu'aqabin. Kaga ka zama faɗi, ka zama jaki in kana maganan cewan kaza kaza kaza. Ga Ibnu Taymiyya abin da ya faɗa.
Wanda ka gan shi ya shiga wannan halin a wani yanayi, a yanayin irin Ibn Taymiyya da yanda Ibn Taymiyya ya bayani, ya kuɓuta, ballantana labarin ƙarya ne. Wannan karatu mun daɗe da lanyace ku akai, mun daɗe da yi muku bayani. Ba abin da za ku iya, ba abin da za ku iya, ba abin da za ku iya. Da haka in za ku dinga, za ku samu wani bayani da za ku yi wa 'yan faira sharri ko za ku yi kaza, mu ne 'yan fairan ku, dai nemo wani abu. Amma dai babu tatattun 'yan iskan malamai irin masu cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala yana lilo a sama akan wata kujera, yana nan yana lilo. Wannan su ne tatattun 'yan iska, masu cewa Allah yana da hannu irin namu, masu cewa Allah yana motsi, masu cewa Allah yana rashin lafiya, masu cewa Allah yana samun malal, masu cewa Allah yana gudu. Waɗannan su ne 'yan iska. In ka nemi 'yan iska, to ka nemi waɗannan malaman ka kenan. Da haka mu malaman mu lafiyan salau. Kuma ka kuma fitowa ka yi wani magana, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka sha mamaki da irin amsan da za a baka. Fito in ka isa, fito in ka isa. Da haka yan uwa, wannan a taƙaice shine jawabi da muka yi ɗan kaɗan dangane da abin da shirman da wannan mahaukacin ya yi, wanda bai san me yake faɗa ba, bai san gidansa ba, bai san malamansa ba, ba alaƙa ta ilimi. In za su yi magana na hankali, ka ji jahilci a ciki, babu komai sai jahilci. Kuma ga nan ba an sa an buɗe layi, kai ko almajiran kan ku bugu. Ai ka ce a buɗe a bawa dama ɗaliban ilimi su yi tambaya, to a mazauninka na ɗalibin ilimi gidiri fu bugu, almajiran kan su bugo in sun isa su bugo. Wannan shine bayani. Amma abin da mu muke faɗa kullum, muke daɗa kira, muke gaya wa 'yan uwa, shine waɗannan bayin Allah, mutane ku yi a hankali da aƙidarsu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ku yi hankali da aƙidarsu. A yau babu wata aƙida gurɓatacciya sama da aƙidar Wahabiyya. Alaƙarsu da Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai da shi jiki, mai da shi mutum halitta, bauta mai ba ta sigar da ya dace ba. Wannan shine abin da suke yi. Don haka a guje su, a guje su yan uwa, a guje su. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na muna jinka. To don haka yan uwa, a guje su, a guje su. Waɗannan mutane ba Allah a zuciyarsu, alaƙar su da Allah mummunan alaƙa ne. Haka kuma in ka shafi alaƙar su da manzon Allah alaihi salatu wassalam, alaƙar su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mummunan alaƙa ne. Yanda suke kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kallo na kaskanci da zubar da darajarsa. Amma in sun zo sai su dinga ce maka su ne Ahlus sunna, kamar yanda ka san sifan munafikai haka Allah ya sifanta su. Wannan suratul munafiquna din da su take yi, idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. In munafikai sun zo za su ce mun shaida kai annabin Allah ne. Afwan, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Maulana, ni lafiya?
Alhamdulillah, lafiya kalau. Da muke tare?
Bashir ne daga Adamawa.
Na ma Bashir, bismillah.
Na kira ne na godiya da irin program da ake mana faɗakar da mu da ilimi, godiya sosai.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi man Bashir, mun gode.
Ni kuma ina mai neman alfarma.
Na'am.
Magana da kai, akwai maganar da muka yi da kai kwanakin baya.
To ka bugo, ka bugo an jima insha Allah. Na dalla. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To wannan kun ga alaƙar su kenan. Da haka Allah ya faɗa, idza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Ya salam, ay afwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah ya sayyidi, barka da warhaka.
Barka dai, da wa muke tare?
A suna Umar Muhammad Murtala Makera Karauka Zaria, jihar Kaduna, Nigeria.
To ahlan, bismillah sayyidi.
To masha Allah, wa akramukallah, Allah ya saka da alkhairi, muna godiya da irin wannan faɗakar da mu da ake yi.
Mun gode, jazakumullahu.
A kuma babu shakka su ma suna irin nasu irin abubuwan da suke, amma malam, su suna iya ƙoƙarin su ne wurin kaman tsarkake Ubangiji zan ce ko kaskantar da Ubangiji. Ni a nawa fahimtan, yanzu misali ka ce mutum ko Allah baya wurin ba haya, wurin da yake najasa, bi ma'ana in mutum ya shiga wani abu ya ɓuya a wurin makewayi kenan, Allah ba zai gan shi ba. Ni fa a nawa fahimtan kenan. Kaga
In an bi zahirin maganar su haka yake nufi.
Kwarai da gaske, in mutum yi wani abu ta aikin sharri ko wani abin nan akasin haka, lallai in dai a makewayi ne, Ubangiji subhanahu wata'ala baya ganin shi a fahimtar su fa. Bai cin mu mun san in dai mutum ya karanci tauhidi, a ko ina akwai Allah. Allah ya gane, Allah ya ƙara gane, Allah ya ƙara kusanci, Allah ya ƙara ɗauka, Allah ya ƙara hasken makaranta. Muna godiya, wa salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum ya shekh.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Da wa muke tare?
Ali Musa daga Sudan, Najeriya, ƙasar Libya ke.
To masha Allah, ahlan.
Kina lafiya?
Alhamdulillah, mun
Muna farin ciki da wannan labari naka wallahi. Kuna lafiya kalau kake?
Masha Allah, alhamdulillah.
Ya karatu tuka?
Komai da komai lafiya. A yi tambaya a karatu a karam kallah, alhamdulillah.
To kamar ta akan wannan malamin nan zuwa kana magana akan shi.
Na'am.
Da Allah ya daina ziyarar shehuntaka, ya daina zagi da su.
Gaskiya.
In zai magana shi daina zagin shehunnai.
Kwarai, kaga shi ma gashi ya jawo shehunan sa, ai suna zaune lafiya, ya jawo musu.
Ta yi da su ta yi duk ya ta gare su, sai su fito mata wani layin da
Mun gode aka bari mu ɗauki wayan wasu. Mun gode, insha Allah saƙonka ya isa.
Ina godiya.
Madalla, alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, akramakallah, barka da shi.
Almajiri, da muke tare? Sai ka dan daga murya.
Kana tare da Mustapha Hassan daga Edo State.
To na'am, bismillah, akwai tambaya daga Ido.
Akwai dai karin bayani, mun yi kirari ne mu yi muku godiya kuma da bayani. Kamar kwanakin baya muna kallon wani abun nan, wai yana cewa kamar dai ɗarikan, wai kamar dai hanyar la'anci, wai su da abun nan, kamar dai su da sai Tarboci da shi Sektari Sale, kamar da ya dai suke wai.
Dan anti, dan anti, dan anti, wanda ake cewa dan anti dan hakika. Na ga kwanaki wani ya turo min wai sun yi muƙabala, na ga yadda yayi da su, abinda suke so, sharrin da suke so su kunsa din, cewan a littattafan ɗariƙa ne. Shi kuma ɗan anti sai ya tasu ya ce musu ba ai ba ma ɗariƙa ba ne wannan, musulunci ne. Ba ma ɗariƙa kawai da tawaru wani ɓangare cikin musulunci ba, a musulunci ba gaba ɗaya haka yake. Sai suka rasa yadda su da shi, sai sa suka yi
Na kalle su da
Mun gode sai inda wani talikin dai akan wannan karatun mu yi da Allah, saboda jama'a masu kira suna da yawa. In babu kuma a bari mu ɗauki.
Na gode, na gode da Allah a dan yi.
Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah ya shek.
Almajiri, barka dai, da wa muke tare?
Na san amin lafiya, kana tare da Muhammadu Bawan Mahmud daga nan. Alhamdulillah, karatu ya yi kyau kuma ya fa'idantar.
To mun gode Allah.
Kuma lallai abun da muke ta godiya muku da fahimtar da kuke mana, kuma alhamdulillah yanzu natija na ta samu. Amma dai akwai wani abu ɗaya da nake so haska wa 'yan izala. Ai maudu'in nan muna tuhuman su kawai sun da cewa Allah na sama ba, a'a, yadda suka mai da Allah ciki. In suka tashi karatunsu bai kamata su ja mana aya a Allah na sama, a'a, su ɗauko littattafan Ibnu Taymiyya su karanta yadda yake Allah jiki ne, Allah na da hannu, Allah na da kafa, Allah na da kulbi. Duka shi ne yanzu muke nema.
Sosai sosai.
Yanzu kawai a ja gaba akan wannan matsalan, an sallama musu, amma su je su ɗauko na littattafan can su faɗa mana. Mun ji Allah na sama, amma su faɗa mana ina suka samu Allah ciki ne. Ya kamata ta nan ne za su fito su yi karatun. Ai mu ɓangare ɗaya ne muke tuhuman da suke cewa Allah na sama don sun mai da Allah ciki. Kuma akwai karatun da kuke ta mana, kuma kun nuna mana, kuma mun duba mun gane a littattafai. Sun yi hakan, sun mai da Allah ciki kamar wani gunki.
Gaskiya ne.
So a tauhidi in ana magana batun Allah ma, su bai kamata ma su sa baki, don wani gunki suke bautawa.
Wallahi gunki ne. Gaskiya ne.
To wallahi ya kamata su gera wannan nasu. Na gode, Sheikh.
Jazakumullahu khair.
Madalla.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Alhamdulillah, ya himma, da wa muke tare?
Ina so yi tambaya ne.
To, da wa muke tare?
Halo?
Na ce da wa muke tare?
Kana tare da Ibrahim.
To, Malam Ibrahim. Katsina. Katsina, bismillah. Allah ya sa na sani.
Yau program ne da kai na abu nan. Bana ya kamata mu a yadda muke abu ya kamata kan ku ya zama to a haɗe.
Yanzu kana da tambaya akan wannan program ɗin da muka yi?
Eh, ni ina tambaya.
To, bismillah, yi tambayan kawai. Saboda masu
Ni tambayar ke so. Ni so wannan abu kamar yadda lokacin da kuna ainihin fejin Sarki Zaki ana yi. Mu a matsayin mu na mabiya muna so ya zama to a cikin wannan abu a zo a yi shi a tsare kawai mutane zama to za ku ringa ba mutane ilimi sak, ba tsaya ana zage-zage ba daɗi mana.
Ba wani zage-zage a nan, za ka iya irga ayoyin da na jawo da hadisan da na jawo da maganganun malamai da na karanta duka.
Saboda Allah muna karuwa da kibisu da bi.
To, mun gode, jazakumullahu khairan. Akwai tambaya? To, ba tambaya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na ya sai di, barka da rana.
Yawa, barka dai, ina gajiya, da wa muke tare?
Kana tare da Hussein Iyad ne.
To, barka, na'am. Akwai tambaya?
Na. To, ya sai di, da farko dai muna miƙa godiyanmu kuma da jinjina, Allah ya saka maka da alkhairi. Ni tambaya ta shine akan ina so a miƙa wahabiya wannan tambaya da suke cewa Allah yana sama. To Allah dai ya gaya mana khalaqallahu saɓa samawatin dibaqa, sama dai guda bakwai ce. To a wace saman Allah yake a ciki? To ya sai ni shine tambayar da nake so a yi musu su cikin wace saman yake?
Gaskiya ne, ka Sun ce wai ba a cikin sama yake ba, wai yana saman samai, yana saman sammai ne.
To saman sammai, to ai dai saman ai guda bakwai ce ya sai ba wata sama bayanta.
To a su sun ce Akwai wata sama daban kuma yana saman su.
To ya sai di, mu dai mun san cewa Allah yana ko ina illa Na'am, gaskiya ne ya sai di.
Allah yadda za su
To ina godiya, Allah ya kara kusanci.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, muna godiya gaskiya, muna godiya da wannan abin da
To barakallahu fikum, barakallahu fikum.
Allah ya kara lafiya, Allah ya kara abun nan.
Amin, saboda girma Annabi alaihi salatu wassalam. Amin. Amin.
Malam, gaskiya wallahi gaskiya malam, ƙoƙarin da kuke yana kuna ƙoƙari sosai. Sai ka ga ko yanzu za ku je ku yi kusan kwanaki na kusan shekara ma kuna bincike sai kun samo abu.
Allah ya
Ku littafi za ku zo ku karanta, amma mutum in ya zo sai kawai sai ya yi zage-zage, wai shi ya yi kuraji kenan.
Gaskiya ne.
Bancin ku karantowa kuka yi, amma mutum sai kawai ya zai zauna kawai ya faɗi abin da ya yi daɗi shi kenan.
Yanzu ko Shi wanda muke karatun a kansa, ai zaka ga shi ma ba sa yin maganar mu ba ne wallahi.
Wai sai ya muku raddi.
Ka san irin wannan ana magana ya ku dinga lura malaman su me suka ce. In ka ji malaman su sun yi shiru, to sun san ba su da abin da su iya cewa ne, kawai sai suka bar karnuka wawaye. So kuma wawaye kuma kaga ba da su ake magana ba. Allah ya ba mu lafiya. Mun gode.
Ta ko to.
Barakallahu fikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke tare?
Ana tare da M Sadiq Umar daga Kano.
To Malam M Sadiq Umar daga Kano, akwai tambaya?
To masha Allah, akwai tambaya, da fatan ana lafiya kuma muna addu'a Allah ta ɗaukaka kuma muna godiya.
Amin, amin, M Sadiq, amin ya rabbi. Na'am.
Tambayar sanyi wani ya riga ni a baya. Amma abin da nake so in ce shine da mai hankali ai addu'o'in bayan Allah sun nuna mana Allah yana koyina. Idan Allah baya koyina, ba ma tare da Allah, ba yadda Allah zai gaya wa bayansa ko ma yake koya mana addu'a cewa Allahumma anta rabbi, anta rabbi, la ilaha illa anta. Lamirin anta rabbi, anta ai lamiri na wanda gashi na mukhatib kana tare da shi.
Mukhadab, gaskiya ne.
Ɗaya kenan. Akwai addu'o'i kuma da dama wa'inda suke nuna a Allah yana nesa da kai. In qul hasbi Allah la ilaha illa huwa, lamiri na Allah yana nesa da kai. Saboda haka magana cewa Allah yana sama kurin an bashi makani, ai wannan hankali ga mai hankali ko ba da ilimi, ai bai ma kamata mutum ya bari irin wannan mutanen ba.
Gaskiya ne.
Haka muna godiya, muna godiya, muna godiya. Allah ƙara ɗaukar.
Amin.
Muna godiya, sanya albarka a cikin karatu.
Gode. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khair.
Eh, to ma.
Masha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ya daga, ya daga.
Assalamu alaikum. Na daga, na daga, ina jin ku. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Na'am, da wa muke tare?
Bashir a jihar Kebbi.
Na'am, akwai tambaya daga Kebbi?
A'a, na kira ka ne kawai jin ƙoƙarin da kuka yi mana. Eh, na gode. Eh, na gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya shi.
Barka almajiri, da wa muke tare?
Sunana Usama Muhammad Awal, garin Kafanchan.
To masha Allah, ahlan bikum. Akwai tambaya, Malam Usama?
Na'am, ya shi, muna ganin program, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode, jazakumullahu khairan.
Kamar yadda mutanen suke nuna shi, kamar yadda kake ta faɗa, suke sanya Allah kamar jasadiyya yake. Malam, kamar yadda wancan ya bayani a farko ce cewa Allah yana matsayi kaza kaza, sun gagara fahimtar wani karatu. Malam, yanzu idan aka ɗau toci aka haska a cikin masai, hasken ne yake zuwa masai, amma tocin fa ba wai shine kuma shine ya kai hasken. Kuma gashi hakika hasken yana tare da wannan abin da ke cikin masa. To an gagara a gane fahimtar ko ana duba suna nuna cewa Allah shi jasadiya, sun gagara a fahimta abin.
Allah ya ganar da su, Allah ya ganar da mu gaba ɗaya insha Allah.
Amin, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara kusanci.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka, ina gajiya, da muke tare?
Samun lawan ya shi ne daga Maiduguri.
Na.
Na gajiya, ayyuka?
Komai lafiya, bismillah, yi tambaya.
Masha Allah. Live ne ma na ake?
Live ne.
Wani ya tambaya na nan malami ne. Hello?
Na'am, ina ji.
Tambaya na malam, me matsayin wanda ke cewa Allah yana sama? Imanin sa.
Wanda ya ce Allah yana ina?
Wanda ya kaɗaita Allah a iya sama, iya imanin sa yake?
Eh, mu dai manzo Allah ya gaya mana, ya ce inna min afdali imanil mar'i, yana daga mafi kyan imanin mutum, an ya alama, ya san annallaha ma'ahu haisu ma kana, Allah yana tare da shi a duk yanda yake. To abin da manzo Allah ya gaya mana kenan. To abin da manzo Allah ya gaya mana akan abin da manzo Allah ya faɗa kansa za mu tsaya.
Haka ne. Mun gode wa Allah ya saka.
Barakallahu fikum. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam, sai dai na wuni.
Barka, ina gajiya, da wa muke tare?
Lafiya la, sunana Bashir, ina kiran ku da Katsina ta Dandume Local Government sai.
Na'am, Mam Bashir, bismillah.
Na ce roƙo muke da Allah, tunda ya yi tahaddi ya ce a daina, kar a sa, a fito hili a zo a yi magana, kuma ya ce a buɗe lambar waya, don Allah masu kira ƴan uwa su yi haƙuri. A ban masu filin su kira don Allah su zo, saboda a gane cewa su gane, ya gane cewa eh lalle ya isa, ya tahaddin da ya da gaske yake, ba son zuciya ya kawo shi ba. Dan Allah ƴan uwa su daina kira. Muna roƙon shi dan Allah, ga live ana yi, ya fito ya karyata abin da aka faɗi. Dan Allah kuma ƴan uwa su yi haƙuri, dan Allah a bar masu filin nasu ne yau, dan Allah. A roƙe su. In kuma ba a kira ba, kaga kenan ƴan uwansu ƴan izala su gane cewa malaman nan wasu son zuciya suke sawa a cikin harka. Za su ɓoye su ce a hito hili, in an hito kuma su kasa zuwa.
Gaskiya ne.
Dan Allah a kira mutane, a roƙi ƴan uwa da Allah su yi haƙuri, amma shi da ya tahaddin a sa lambar waya a kira. To an sa yau, ga fage, ga hili, ga mai doki, sai su kuwa ya rage.
Gaskiya ne, mun gode.
Yawa, to yawa, na gode malam, huta lafiya.
Uwa su ji kiran da kai insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ahlan.
Malam Fati, na wuni.
Na gaji, alhamdulillah. Da wa muke?
Lafiya. Yawa, Abdulrazak ne daga nan Kano.
Na Malam Abdulrazak da Kano.
Live ne ake wannan program din yanzu?
Live ne, live ne, ana jin Malam Abdulrazak.
Yawa, to alhamdulillah, ni game da wannan limamin da ya kira, ko in ce muna liman, mu makaftarsa ne, mun san su kuma mun san su ciki da bai.
Na'am.
Yawa, to saboda haka abin da nake roƙon shi, kamar yadda ya faɗi, ya fito ya yi jawabin da zai yi. Bayanan da aka masa a buɗe suke. Kuma shi mu da kanmu da karatun mu ma bai yi nisa ba. Wallahi yana karatu muna jin shi, cin shi gyara muke.
Gaskiya ne.
Duk abin da suke faɗi ƙarya ne, na ƙalubalance su, dukkan su maƙaryata ne. Ba abin da suke yi in ba kirkira ba. Ko yanzu a social media za ga ba su da karatu sai kawai ba da labarai.
Gaskiya ne.
Labarai kawai a ɗebo wani hadisul Madina wanda babu shi, a yi ta yi ana dariya ana ba mata aiki kenan.
Aikin su ke.
Shi wannan mutum da ya kira makaryaci ne, na gaya maka makaryaci ne. Kuma da su da abokan karatun nasu duk mun san su. Ɗayan ɗan uwan nashi ba mu a nan aka kama shi ba da yan yara maza ba a san ko ba su san mun sani ba ne ba, ba ma magana ne.
Ba komai aka ranka Allah.
Duk yan iska ne, duk yan iska ne, duk yan iska ne.
Allah ya gyara.
Ni abin da ma na ji haushi da ya wahalar da kai da an bin mu da mu da shi mu ƙananan almajirai.
Ba komai, ba komai insha Allah.
Wallahi ya wahalar da kai Allah
ya insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke tare?
Allah ya buƙata.
Amin, da wa muke tare?
Kana magana da Badamasi Zaria wanda yake kiran ka kuna gaisawa.
To ma Badamasi, bismillah, akwai tambaya karatun da muka yi?
Ni kawai gaishe ka nike, na ji daɗin da na gan a haka.
Mun gode.
Kafin Allah ya haɗa ni da kai gani na zahiri ba na baɗini ba.
Allah ya haɗa mu insha Allah, mun gode. Bari mu karɓi tambayar masu tambaya.
Dan arziki annabi, to Allah ya taimaka, Allah ya sa tashi lafiya.
Albarka annabi.
Dan alfarman shugaba.
Allah, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka dai.
Na'am, barka, da wa muke tare?
Malam Fati, kana magana ne da Habib da Kaduna.
Na'am, Habib da Kaduna, na'am.
Barka da mun lafiya.
Alhamdulillah, masha Allah.
Yawa, game da shirin da kake yanzu.
Na'am.
Yawa, kana cewa malamin mu Malam Lawal Abubakar ya kira
ka. Ka dan ƙara daga murya kaɗan.
Na ce game da shirin da kake yanzu.
Haka.
Kana cewa malamin mai kira ka. Mallam.
Ka kalli bidiyon sa da ya sa yake magana da ni, yake cewa a fito fili, ka gani yayi ta To mun gode. To barakallahu. To madalla. To mun gode tunda ba tambaya. Mun gode. Assalamu alaikum.
Salam wa rahmatullah.
Na'am, barka, da wa muke tare? Na'am. Na'am, Malam Muhammad Talha, daga ina ne? Daga Masar?
Saudiya.
Saudiya. Na'am, bismillah. Akwai tambaya?
Ai a gaisa mai jin daɗi kawai da kuma ba doka a gaisa. Kuma muna jin daɗin abubuwan da suke wallahi gaskiya. A girgi mana su da hujjoji.
Gaskiya ne, to mun gode, mun gode, mun gode. Barakallah. Amin, amin. Mun gode, jazakumullahu khairan. Insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ya sai dai.
Na'am, barka, da wa muke tare?
Lafiya, kana tare da Hassan Sale daga Taraba.
To na'am, bismillah, akwai tambaya?
Eh, tambayar da nake shi hakan wakalla shine maganan karatu na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yan sanan Isra'i da yi da Miraji.
Na'am.
To lalle ilimi ya tabbatar akan cewa ma'aiki ya je a wajen kuma ya ziyarci aljanna kuma ya ziyarci wuta.
Haka ne.
To shine ke ilimi an ce wuta kuma tana kasa.
Sannan ma'aiki kuma ya je wuta, kuma ya je a aljanna. To shin
Gaskiya ne.
Yawwa, da ya je in ya aka yi ya so daga can ne, daga sama ne Ibrahim ya sake gangaro kasa inda wuta take, ko kuma to shine tambayan da nake so.
To ita wutan an kawo ta ala babil ardi ne, ka gane?
Na
Abin da ake cewa ard, a bujiro maka abu kaman majigi a wutan.
Na.
Ka gane ko? Tunda ita wutan da take ƙwarai.
Eh, to dama ni abin da nake so shine
Kuma akwai abin da ake kiran shi, ka gane, ardul, abin da ake kiran shi, shi wutan, ko da bayan da Allah tabaraka ta'ala yana da ikon ya ɗauko ta ya kawo ta gurin da manzo Allah take, Allah yana da ikon wannan.
Ah,
Ka fahimta? Allah yana da ikon wannan saboda ya gwada annabi komai da komai, alaihi salatu wassalam.
To ne ma su gina da su ɗan uwanmu ne da suke ta maganar cewa a'a, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah na sama, Allah na sama, Allah na sama. To kuma sai ga wuta, inda kuma ilimi ka tabbatar cewa wuta na ƙasa, sai kuma ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Da su sai kaga ka ruɗa shi ma, ba zai ma san yadda zai iya amsa maka ba. Kuma karatu ne wanda yake a wisi mai nauyi. Kuma yanzu inda zaka faɗi cewa mutum an yi ardinta dan ka karrama manzo Allah, ka nuna wannan, zaka ji ya ce ƙarya ne, manzo Allah ya kai wannan darajar ba. Kaga nan ma mushkila ce.
Tabbas haka ne.
To Allah ya
Dama dama, amin, amin, amin,
Jazakumullahu khairan. Bari mu ɗauki na ƙarshe insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Akar barka da.
Barka dai, ina gajiya?
Ya gida, ya jama'a? Kana magana da Bara'u daga Madina.
A'a, Malam Bara'u. Yaya Madina? Ka sa mun shauƙin komawa. Ka sa mun shauƙin komawa.
Gaskiya ne akar makallahu. Gaskiya ne akar makallahu, ya himma, ya fama da jama'a?
Mun gode Allah, ya muka bar ku, ya Madinar Annabi alaihi salatu wassalam?
Alhamdulillah, alhamdulillah akar makallahu. Muna nan cikin Juhari.
da baki ko?
Alhamdulillah, tana nan ta ɗinke, kuma jama'a tana ta shigowa Makka.
Allahu akbar. To Allah ya ba mu albarka Annabi.
Ya yan uwa, dama na kira ne mu gaisa kuma a yi kan al'amura da ake fama na ijtihadi, Allah ƙara fahimta da ɗaukaka.
To mun gode, Allah ya saka da alheri, mun gode Shehu Barau.
A gaishe mana da sauran yan uwa duka baki da akar makalla.
Insha Allah, insha Allah, mun gode, jazakum.
Muna nan muna cikin harami kuma muna sauraron ka, muna cikin harami muna sauraron ka
Ayi mana ziyara, ayi mana ziyara wajen Annabi alaihi salatu wassalam kuma
bi iznillah, insha Allah, insha Allah, yanzu ba Allah asarkin nan da izinin Allah za mu yi ma insha Allah.
Insha Allah, mun gode.
To Jazakumullahu khairan.
Wa iyyakum insha Allah.
Tabarakallah, masha Allah.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To alhamdulillah, yan uwa a yi haƙuri, a wannan ne zai zama mana kira na ƙarshe. Masu kira suna da yawa amma su yi haƙuri, lokacin sallah ya yi. A wannan kaga shi wannan mutumi, abin da ka nema na cewan ɗaliban ilimi su yi tambaya, to ga dai ɗalibai sun bugo, kaji sai godiya suke yi. In kuma kana nufin jahilan ilimi, jahilanku su kuma sun kasa bugowa, sun kasa bugowa. Amma ɗaliban ilimi kaji sun bugo, sun fahimta, sun yi godiya, sun kuma gano kai dolo ne, baka gane ma me kake yi ba gaba ɗaya. Yawa, sun gano kai dolo ne, baka ma san me kasa a gaba ba ma gaba ɗaya. Kuma wannan ya zama maka ƙaraurawan wani. Wallahi in ka ce ka ci gaba da irin waɗannan shirman da irin wannan maganganun, ka fito kana magana kamar na 'yan daba, na rantsi da Allah zaka sha mamaki yadda za mu rushe Ibn Taymiyyah. Zaka sha mamaki, ba wani shehin da zaka zo ka taba mu ji kyashin taba shehunanka. Dukan tsiya za mu yi shehunanka, tunda wannan karatun ma aslan da na ɗauko karatun da kake magana kai, ni ba da malam, ba da kai ma nake yi ba, ba da irin malaman ku baƙaƙen fata ba na nan, da Usaiminu nake yi, littafinsa nake dubawa, ya ce kaza, in ɗauko ummai raddi. Kuma in na mai raddin da baya taɓuwa, ba yanda za ka yi da shi, gagara ba ɗau. Wallahi ya fito in ɗauke shi gaba gaba in karya shi, kuma ya karyu. To Usaiminu ya karyu, ballantana kai mashiririci kawai ka zauna kana ma mutane shirme. In za ka ci gaba da bautan gunkin ka, ka ci gaba da bautan gunkin ka kawai, ka bar mutane a tabbatar musu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala da hakikanin tauhidi, ba ku tsaya kuna irin wannan shirme ba. Da haka Allah ya ganar da mu, Allah ya datar da mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma za mu ci gaba, musamman akwai a hadisai biyu da muke son za mu yi musu karatu bidikka. Na farko a hadithun nuzul, Da suke kafa hujja da shi. Na biyu kuma hadithul jariya. Insha Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu gane. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin as-sadiq al-wadi al-amin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.